يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Ga shahararriyar cibiyar yada addinin Musulunci ta Darul Islam da ta shahara ɓangaren sai da littattafan addinin Musulunci, magungunan Musulunci, fayafayen sauti da hotuna na karatu da tarukan addinin Musulunci da dai dangogin kayayyakin da ke kitabu wa sunna. A Darul Islam kuna da zaɓi na sanya dukkan fayafaye da kuke buƙata a rumbunan ajiya mabambanta, kama da kan memory card, flash drive da hard disk da dai makamanta. Muna maraba wa masu saya ɗaiɗai ko sari. Cibiyar yada addinin Musulunci ta Darul Islam na nan a shago mai lamba A16, kasuwar Laushi da ke daura da shataletalen Wunti a birnin Bauchi. Don ƙarin bayani sai a kira wannan lamba 08060302275. Cibiyar yada addinin Musulunci ta Darul Islam, kafa mai faɗi ta yada lamuran addinin Musulunci.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
إن الحمد لله بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، يومنا ديا قوتنا رمضان، هجرة من tsira الصادق المصدوق sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa birnin Madina shekara ta 1437. Muna masu farawa da godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana gyaɗar dogo, samanta ‘ya'ya, ƙasanta ‘ya'ya, tsakiyanta ‘ya'ya. Ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci na Annur a nan Wuse 2 a cikin birnin tarayya na Abuja. A yadda Allah ya tara mu a wannan masallaci a daidai wannan lokaci, ina mai kaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu a gidan aljanna haka. A wata Ramadana wata ne mai albarka da ake taya musulmai murna da isowansa. Wannan ya sa manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare cikin hadisi na Imam An-Nasa'i rahmatullahi alai yakan ce wa sahabbansa atakum shaharun mubarakun. Yakan zo ya ce wa sahabbansa ina muku murna, wata mai albarka ya zo muku. Don haka wata ne da yake da alkhairi da albarka da yawa. Ya dace mu riƙa taya juna murna akan zuwan watan Ramadana, ba kuma taya murna kadai ba, sai dai kuma mu biyo bayan wannan da ƙoƙarin yin aiki. Saboda watan Ramadana bayan wata ne mai albarka, to wata ne da ke matsayin jarrabawa ga musulmai. Saboda bayan wucewan watan Ramadana ɗayan biyu ne, in ma mutum ya shiga cikin bayin da Allah ya gafarta musu, ko kuma ya shiga cikin bayin da Allah ya kora su zuwa ga wuta. Babu wani wanda yake na uku. In ma kana cikin bayin da Allah ya karɓi ayyukanka ya gafarta maka, ko kuma ɗan adam iya cikin bayin da Dalilin wannan wata Allah ya kore su daga rahama kuma ya shigar da su wuta. Wannan ya tabbata a cikin hadisi wanda yake riwaya na Ibnu Hibbana da Ibnu Majah rahmatullahi alaihima, da Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaih ya tabbatar da ingancin hadisin a cikin Sahihu Targhib wa Tarhib, hadisi na 1479. Manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi iya tare da sahabbansa suka ce sa'ida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-minbara faqala amin amin amin. Manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya hau minbari sai aka ji ya ce amin amin amin. Sahabbai radiyallahu anhum suna mamaki, ba wani wanda ke magana da shi, shi kaɗai yake hawa mimbari yake cewa amin amin amin. Sai annabi tsira da aminci tabbata a gare shi suka tambaye shi, ya Rasulullah, sa'idtal minbara fa qulta amin amin amin, ka hau mimbari kuma ka yi amin amin amin. Dan uwa ayi haƙuri, in na fara darasi ba a recording. Duk wanda zai recording sai dai ya zama iya nan wurin gabanin a fara karatu, tunda ka zo a latti sai dai yan uwanka su baka. A ni da kaina a nan na yi salar la'asar don kada na latin minti ɗaya. So duk wanda yake so ya recording idan aka fara karatu to sai dai ya haƙuri. Sorry, I'm saying that you will not be allowed to record it because you came late actually. You should be here before I start it. And if I start the program, you will not be allowed to record it. It is better for you to at least get a copy from your colleagues here. I think it's better that way.
Shall be a lesson for tomorrow.
It's okay for today. But next time I will not accept it actually. I'm sorry for that, please. Manzon Allah ya hau mimbari yayi amin, amin, amin. Sahabbai suna mamaki. Ba wanda ke magana da shi yana cewa amin, amin. Me ya faru? Ya ce atani Jibril alaihi salam. Mala'ika Jibril ne, Allah ya aminci ya tabbata gare shi, ya zo gare ni. Sai ya ce, yake ce mini, kullu man adraka shahar Ramadan falam yughfaru lah fadakhala an-nara abadahu Allah. Faqala li qul amin faqultu amin. Yace mala'ika Jibril ya zo gare ni a lokacin da nake hawa mimbari, sai ya ce mun dukkan wani mutum, wato musulmi, da ya riski watan Ramadana irin yau da muke ɗaya ga watan Ramadana da azumin farko a bakinmu ba mu kai shi ba, muna roƙon Allah ya ba mu ikon kai shi kuma ya karɓa daga gare mu. Duk wanda ya riski watan Ramadana amma bai shiga cikin bayin da aka gafarta musu ba, saboda man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, bai shiga cikin bayin da Allah ya gafarta musu ba, cewa dakhala nar, Allah zai shigar da shi wuta. In dai watan Ramadana ya wuce bawa bai yi aikin da Allah ya ce ya yafe masa zunubansa ba, to babu kokonto kuma zai shiga wuta. Bayan nan fa abu adahu Allah, kuma Allah subhanahu wata'ala zai nisantar da shi daga dukkan nau'in rahama. Na biyu daga ciki ya ce sai kuma ya sake ce mini man adraka abawaihi aw ahadahuma, duk wanda ya riski iyayensa guda biyu, babarsa da babansa, ko kuma ɗaya daga cikinsu ya rayu da babansa ko da babarsa, bi ma'ana har ya kai gaban ƙarfi, amma bai yi ayyukan nagarta gare su ba, bai taimake su ba, bai nuna jinƙai gare su ba, bai yi ihsani kyautatawa zuwa gare su ba, har Allah ya kaddara suka bar duniya, bai yi aikin da zai shiga aljanna ba, manzon Allah ya ce sai mala'ika Jibril ya ce mini Allah zai shigar da wannan mutumin wuta. Duk wanda ya rayu da uwa ko uba ko guda biyu amma ba su farin ciki da kyautatawansa gare su, har suna bakin ciki suna kuka saboda tozartawa, to wannan mutum zai shiga wuta. Baya ga wannan, mala'ika Jibril ya ce kuma Allah subhanahu wata'ala ya nisantar da shi daga rahama. Annabi ya ce sai na yi shiru, sai ya ƙara ce mun kul amin, ka ce amin, sai na ƙara cewa amin. Na uku kuma ya ce man zukirta indahu falam yusalli alaik, duk wanda aka kira sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam amma bai ce sallallahu alaihi wasallam ko sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi salati gare shi ba, duk wanda ya aikata wannan baya yi wa annabi salati, mala'ika Jibril ya ce shi ma zai shiga wuta, kuma Allah zai nisantar da shi daga rahama. Waɗannan mutane guda uku dukkaninsu mala'ika ya ce masu tafiya wuta ne, kuma Allah yana nisantar da su daga rahama. Na farko da za mu koyi darasi daga gare shi shine wanda ya riski watan Ramadana bai yi aikin da aka gafarta masa ba. To gashi ne yanzu mun riski watan Ramadana, matuƙar mutum bai yi aikin da aka gafarta masa ba, ƙarshen Ramadana To kuma ya shiga cikin bayin da Allah subhanahu wata'ala ya rubuta cewa su 'yan wuta ne. Babu wasu mutane da za su ce wai zaka ce neutral, wanda su they are neither there nor here, babu su. Matukar mutum bai yi aikin da Allah ya gafarta masa ba, to tabbas kuma ya shiga cikin jama'ar da Allah ya tsine musu, bi ma'ana jama'ar da Allah ya rubuta 'yan wuta ne. Wannan yasa watan Ramadana watan jarrabawa ne. Ba wai kawai muna murna a'a an fara azumi, a'a, wani shiri muka yi muka gyara tsakaninmu da Allah na yin aiki don Allah, na yin ayyuka na nagarta, taimakon gajiyayyu, dukkan ayyuka na alkhairi don mu shiga cikin bayin da Allah zai gafarta musu. Musulmi fa bayi da jarrabawa a duniya da ya kai rashin sanin shin aikin da muke yi Allah yana karɓa ko baya karɓa. Wannan shine mafi girman jarrabawa a duniya. Babu dan adam da ke da tabbacin yanzu sallar la'asar da muka yi yau Allah ya karɓa ko bai karɓe ta, babu wanda ke da tabbas. Kawai muna lalume ne a cikin haske, muna lalume ne a cikin haske, amma babu wanda ke da tabbacin aikin da yake Allah subhanahu wataala yana karɓa. Babu jarrabawan da ya kai wannan. Da haka dukkan ayyuka na alkhairi a watan Ramadana kada mu yi ƙasa a gwiwa, mu yi ƙoƙarin aikata su. Mu duba irin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu a hadisin Muslim. Manzo Allah ya zo majalisin sa ya ce, man asbaha minkum al-yawma sa'ima, yau a cikin ku gaba ɗaya wa yake azumi? Abubakar Siddiq ya ce ina azumi, azumin nafila kenan. Yace man tasaddaqa al-yawma ala miskin, ai wunin yau ɗin nan waye ya ba da sadaka? Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya ce ana, yau na yi sadaka. Man ada minkum al-yawma maridan, a cikin ku yau waye ziyarci marar lafiya? Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya ce na ziyarta. Sannan kuma man tabi'a minkum al-yawma janaza, yau waye kai gawa makabarta? Abubakar Siddiq ya ce ana. Duk aikin alkhairi da manzon Allah ya kira waye yau, Abubakar sai ya ce alhamdulillah, Allah bani ikon aikatawa. Annabi ya ce Allah ba zai tara wa bawa irin waɗannan ayyuka a wuni ɗaya ba face ya zama ɗan aljanna. Wannan shine as-siddiqul akbar radiyallahu anhu. To waɗannan dole mu yi koyi da su, fatashabbahu in lam takunu mithlahum. Idan ba za mu iya aiki irin na sahabbai ba, to wajibi ne mu yi ƙoƙari wajen koyi da ayyukansu, saboda koyi da mai daraja ai daraja ne. Don haka wata Ramadana jama'a jarrabawa ne gare mu. Kar mu sake jiki, dole mu gyara tsakaninmu da Allah subhanahu wataala, mu shagalta da ayyukan alkhairi don mu shiga cikin bayin da Allah subhanahu wataala zai gafarta musu. Allah ya sa mu a cikin bayin da zai gafartawa. A gaba na gaba, kamar da dan uwa Malam Abdullah bin Ahmad hafizahullahu ta'ala ya gabatar, Allah ya kaddara zan zauna tare da ku a wannan masallaci na Annur don gabatar da tafsiri da aka buƙace ni don zuwa na ba da gudumawa. ‘Yan uwa da suka kyautata mun zato suka buƙaci don na zo wurin na karantar, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma ina addu'an Allahumma ja'alni khairan mimma yadhunnun, Allah ya sanya ni mafi alkhairin abin da suke zato, saboda zaton alkhairi yakan sa ka gayyato mutum daga wani wuri ka ce zo waje naka karantar. Wannan ba shine zamana na farko a wannan masallaci don yin muhadara ba. Ina ga na zauna lokuta da dama a wurin nan, amma a tafsirin Ramadana wannan shine na farko. Amma muhadara na san na zauna ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, da harshen Hausa da harshen Turanci. Amma a watan Ramadana wannan shine karo na farko. Ni'ima ce mai girma a ba mutum dama ta zo ya gabatar da karatu zuwa ga 'yan uwansa a wannan wata na Ramadana. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gyaɗar dogo, sama 'ya'ya, kasa 'ya'ya, tsakiyanta 'ya'ya, ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata na Ramadana kuma a karɓi ayyukansu gaba ɗaya. A bil hakika, a taƙaice zan iya cewa na fara gabatar da tafsiri na Ramadana irin wannan a tsari wannan kusan shine shekara na 17 ko abin da ya kama da haka, shekara na 18 takriban ko abin da ya kama da wannan. Na fara a jihar Gombe, idan zan tuna, wajen 1997 Christian era, da ɗalibai ina karantar da su a majalisi har zuwa muka koma wani masallaci da ake kiransa masallacin Abuja, amma ba Abujan yake ba, a Gombe ne. Akwai wata anguwa Jeka da Fari, to a nan masallacin yake. Bayan majalisi bin Uthaymin rahimahullah sai muka koma masallacin Abuja har zuwa shekara ta 2002, sai kuma Allah ya kaddara aiki ya maida ni jihar Bauchi, saboda Gombe mahaifata kenan, Bauchi kuma wurin da aiki ya kai ni. To sai Allah ya kaddara aiki ya kai ni karantarwa a jami'a a jihar Bauchi. To wannan dalilin karantarwa a jami'a sai ya zama yana da wahala ka iya raba aikinka da garin da kake karantarwa da kuma wurin da kake aiki. To sai karantarwan ya koma can. So daga wannan shekara ta 2002 har zuwa ta 2015, akalla shekara 13 a Bauchi muke gabatarwa. Wasu shekarun an yi tafsirin a masallacin Juma'a na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa kamar shekara 7 ko 8, sauran shekarun kuma an yi a Masjidul Qur'an. So wannan shekara kuma Allah subhanahu wataala sai ya kaddara daga Gombe zuwa Bauchi kuma sai Abuja. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓi ayyukanmu na ƙwarai, ya yafe mana abin da yake na kurakuranmu. A baya ga wannan, Na yi ta shawari da 'yan uwa, musamman darekta na wannan wuri, Darakta Mele Kyari, da kuma ɗan uwa Malam Abdullah Ahmad, akan daga ina ya dace a fara. Muna da zaɓi guda uku: in ma inda na saba tafsiri na Ƙur'ani a ɗora daga inda aka tsaya, wato inda na tsaya a Bauchi, Suratul Ma'ida, ko kuma a fara sabo daga Suratul Fatiha, in kuma akwai darasin da suke inda suka tsaya ko daga wurin a ɗora. To bayan da gaisawa da 'yan uwa da kuma shawari da su, abin da ya tabbata shine sun fi buƙata a fara tafsirin Qur'ani daga Suratul Fatiha, bi ma'ana ya zama sabon tafsiri aka fara, ya zama kowanne na cin gashin kansa. Musamman kuma na ji daɗin haka saboda dukkan Ƙur'ani babu wata sura da ke da muhimmanci da take da girma kamar Suratul Fatiha, tare da ayoyinta guda bakwai ne, amma dukkan Ƙur'ani babu sura da ta kai ta. Ita ce sura da muke karanta ko da yaushe a sallah. Akwai buƙatar musamman ma'ananta, saboda mu zama in muna sallah din muna bibiyan ma'anan, saboda haka ake buƙatar Ƙur'ani ya tasiri gare mu. Baya ga wannan, ina aiki da wannan dama, akwai ɗan uwana kuma amini na wanda yake shugaba, ciyaman na Masjidul Qur'an Governing Council. Ga wanda suke bin darussa na da yawa, musamman tafsiri, suna ina yawan kiran sunan Barista, ina yawan ba da misali da shi. Gabanin watan nan da kwanaki Allah ya ɗauki rayuwarsa. Masallacin da nake tafsiri shine shugaba na masallaci din. Mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai nagarta, mutum ne mai ayyuka na alkhairi, mutum ne mai juriya wajen ayyuka na alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa, Allah ya yafe masa abubuwan da ya na ƙwarai wa hidima wa al'umma, Allah ya ba da lada, abin da ya kuskure Allah ya yafe masa gaba ɗaya. Na so ne magana mai tsawo a kansa, amma dai akwai lokaci gaba insha Allah ta'ala, in an samu dama za a yi aiki da wani lokaci a yi magana a kai din. A gaba na gaba kuma, yau mun tashi da labari cewa shugaban ƙasa bai da lafiya, yana da matsala na ciwon kunne, tare da cewa matsala ce ba mai girma ba kamar yadda spokesperson ɗinsa ya faɗa. A duk da haka akwai bukatan ya je asibiti don a duba lafiyarsa a Burtaniya. Muna aiki da wannan dama muna addu'a Allah ya bashi lafiya, Allah subhanahu wata'ala ya raba shi da cutar da ke damunsa, Allah ya bashi juriyar yin adalci da riƙon amana a wannan ƙasa. Ƙalubale da ake fuskanta a ƙasar Allah ya magance mana. Yadda Allah ya kai shi lafiya, Allah ya dawo da shi lafiya. Muna roƙon Allah ya aiki da addu'o'in da muke a wannan watan Ramadana, ya ƙara ɗora shi akan hanya da zai zama tsoron Allahnsa ya ƙaru, kuma tausayi da kuma riƙon amanarsa ya ƙaru. Saboda Annabi ya karantar da mu yin addu'a da cewa Allahumma la tusallitu alaina bi dhunubina man la yakhafuka fina wa la yarhamna. Ya Allah, kada ka ɗora a kanmu dalilin zunubanmu mutumin da baya tsoron mu kuma baya tausayin talaka. Wanda baya tsoron Allah baya tausayin talaka. So da haka duk shugaban da yake bai tsoron Allah, bai tausayin talaka, al'amari ya lalace. Amma shugaban da ke da tsoron Allah kuma yake tausayin talaka, to wannan shi yake nasara. Dukkan shugabanninmu ko ina suke a ƙasar nan, Allah ya sanya tsoronsa a zukatansu, kuma Allah ya sa musu tausayin talakawa a cikin shugabancinsu. Allah subhanahu wata'ala ya tallafa masa ya kuma tallafa wa dukkan shugabanninmu.
Shi wanda aka gayyato ya zo ba shi.
Insha Allah ba damuwa. Wannan shine abin da yake da muhimmanci. Gaba na gaba, kamar yadda na faɗa, za a fara karatu ne daga Suratul Baqara, Suratul Fatiha insha Allah ta'ala. Amma bisa ga al'ada yawanci, saboda akwai waɗanda sukan saurara a midiya, in aka samu 'yan uwa da suka yi sponsorin wasu darussa a midiya, mukan sanar a lokacin fara karatu don wanda ke da hali ko wani yana iya ji kuma ya aiki da dama ɗin ya saurara. An bani list na kafafen watsa labarai da aka samu wasu 'yan uwa suka taimaka don ɗaukan nauyin wannan tafsirin da zan gabatar a wannan wata na Ramadana. Zan karanta wuraren ba tare da na yi magana mai tsawo ba saboda kunci na lokaci. Na farko akwai Federal Radio Corporation, wato Capital FM da ke nan Abuja. Na farko an ce mun masallaci ya ɗauki nauyin sponsorin wannan darasi don. Na biyu kuma akwai amini na da ke Gombe, Architect Dahiru Sa'id, shi kuma ya kira ni ɗazu ya sake cewa akwai ɗan uwansa Speaker Bayero na faɗa, Senator Bayero na faɗa, shi ma ya ƙara ɗaukan nauyin darasi ɗin na awa 1 a wannan midiya ɗin. So da haka yanzu masallaci ya ɗauki nauyi, sannan kuma senator ya ƙara ɗaukan nauyin wannan darasi. So da haka kenan akwai awa 2 a wannan Capital FM na Abuja kenan. To tunda akwai darasin Turanci da Hausa, muna fatan sai ya zama ɗaya an sa na Turancin, ɗaya an sa na Hausa insha Allah ta'ala. Sai na uku akwai Sunna TV, wanda ɗan uwa Alhaji Shehu Buba ya ɗauki nauyinsa daga jihar Bauchi, shi za a riƙa sawa ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7. Sai na huɗu akwai Express Radio a Kano, wanda Gerawa Oil Mills, wato Alhaji Ibrahim Gerawa, ya ɗauki nauyi da za a riƙa sawa daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe, daga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 11 a Kano kenan. Sai kuma suka sake ɗaukar nauyi darasi na biyar shine a Rahama Rediyo na Kano, za a riƙa sawa daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10 na dare. Sai na shida a Freedom Radio na Kano, za a riƙa sa daga ƙarfe 11:30 na dare zuwa 12:30 na dare insha Allahu ta'ala. Sannan sai kuma Radio Kano AM kenan, za a riƙa sa daga ƙarfe 9 na safe zuwa 10 na safe. Sai kuma na takwas akwai NTA Kano daga ƙarfe 11 na safe zuwa ƙarfe 12 insha Allahu na rana kenan. Sai kuma na tara Abubakar Rimi, wato ARTV kenan na Kano, rediyo na Kano, shi kuma za a riƙa sawa, ya ce yana zaton 9 zuwa 10 ne, amma ba a tabbatar ban an tabbatar za mu ƙara magana akan insha Allahu ta'ala. Sai na 10 akwai Wazobia FM a Kano, shi ma lokacin ana jira. Sai na 11 akwai NTA Bauchi, ina ga daga ƙarfe 6 zuwa 7 ne ko? Ƙarfe 6 zuwa 7 na magariba. Sai kuma na 12 akwai BRC Bauchi daga ƙarfe 9 zuwa 10 na safe. Sai kuma Ray Power a Bauchi, wani lokaci ne? Daga ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma insha Allah. Sai na 14 Progress Radio a Gombe daga ƙarfe 7:30 zuwa abin da Allah ya sa ya sawwaka. Sai na 15 akwai DITV Kaduna daga ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2. Ina ji haka ne ko Malam Suleiman? Daga ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2. Sai na 16 akwai Alheri Radio na Kaduna, shi ma daga ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2. Waɗannan su ne waɗanda wannan darasin da za mu yi da ku aka samu wasu bayan Allah a ƙashin kansu suka ce sun ɗauki nauyi a duk inda zan yi karatu a kowace jiha ne a ɗauko a zo a saka, sun ɗauki nauyinsa. So tun da Abuja za a iya zama kenan wakilan a nan za su zo su riƙa ɗaukan karatu ɗin. Waɗanda suka ɗauka Allah ya tsunduma su a gidan aljanna, Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi, Allah ya haɗa su da dukkan alheri na duniya da lahira. Idan akwai wanda ke da hali a wata jiha su zai ɗauka, to lokaci bai kure ba, saboda an kira wasu jihohi amma ba a kira wasu ba. To wani yana da zuciyar da zai ce bari shi ma ya kai jihar su, saboda dukkan aikin alkhairi ai wa anzir ashiratakal aqrabina ne, makusantanka da su kake fara tunawa. To Allah subhanahu wataala ya ba da dama da za a iya ɗaukar nauyin waɗannan darussa da ikon Allah za mu fara tafsiri a wannan shekara ta 1437 a wannan masallaci na Annur da ke nan Wuse 2 a wannan gari na Abuja, daga cikin Suratul Fatiha, sura ta farko a cikin jerin gwanon surorin Ƙur'ani idan aka fara ƙirgen surorin daga sama. Sunan da ya fi shahara, Ƙur'ani dukkaninsa yana da sura 114. Suratul Fatiha ita ce sura ta farko a cikin dukkan jerin gwanon surorin Ƙur'ani idan an fara ƙirgo su. Zan buƙaci arama ya karanta mana wannan sura daga farkonta zuwa ƙarshe, sai na dawo kanta mu yi magana akan tarihin saukanta da irin sunayenta da kuma falala da daraja da wannan sura ke da shi. Idan akwai lokaci sai mu shiga cikin fassara ma'anarta. Allah subhanahu wataala ya mana jagoranci. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Sura ta farko ita ce Suratul Fatiha. Wannan sura malamai sun ƙara wa juna ilimi akan a ina aka saukar da ita. Ayoyinta guda bakwai ne a cikin magana mafi inganci na ma'abota ilimi, Allah ya musu rahama. A wani ɓangare na malamai sun tafi akan an saukar da ita a garin Makka. Daga cikin manyan malamai da ke da wannan fahimta akwai Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu anhu, akwai ɗalibinsa Qatada ibn Di'ama ibn Qatada alaihi rahmatullah, akwai Abul Aliya rahmatullahi alaihi. Waɗannan dukkanin su fahimtar su wannan sura ce makkiya. In an ce makkiya, ita ce surar da aka saukar gabanin Annabi tsira da aminci tabbata gare shi Ya yi hijira ya tashi takanas ta Makka ya koma garin Madina da rayuwa. Dukkan abin da sauka qabla hijira, gabanin hijira, ya zama makkiya, wato ya zama dan Makka ne ko indigene ɗin Makka ne. Don haka wannan sura indigene ce ta Makka, saboda an saukar da ita qabla hijira, gabanin hijira. Fahimta ta biyu tace fahimta ta Abu Huraira radiyallahu an, da kuma ɗaya daga cikin ɗaliban Ibnu Abbas radiyallahu an mai suna Mujahid bin Jabr alaihi rahmatullah, da kuma Muhammad bin Muslim bin Abdullah. Bai yi ba malam. To ai da sai ka ɗauka ta nan, ai ta gaban ba zai ma'ana ba. In za a cire abu sai a yi ta ƙasa nan, ba ta gaban kamera ɗin ba. Na biyu shine fahimta ta Abu Huraira radiyallahu an cewa an saukar da ita ne a garin Madina. Shi yana da wannan fahimta. Haka kuma Mujahid bin Jabr rahmatullahi alai, ɗalibi ne na Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu, shi ma fahimtarsa a garin Madina aka saukar da ita. Haka kuma akwai Muhammad bin Muslim bin Abdullah bin Shihab az-Zuhri rahmatullahi alai, fahimtarsa shi ma cewa a garin Madina aka saukar da ita. Fahimta na uku ita ce fahimta da aka samu wasu magabata ke da ita, musamman daga cikin tabi'ai, suna ganin cewa unzilat fi Makka fil marra al-ula wa unzilat fil Madina fil marra ath-thaniya, cewa wannan sura an saukar da ita twice, sauka na farko a garin Makka, na'am, bayan an zo garin Madina sai aka ƙara saukar da ita. Bi ma'ana kenan an saukar da ita daga wajen Allah subhanahu wataala zuwa gare mu sau biyu. Magana mafi inganci na malamai shine an saukar da ita a garin Makka ne. Wannan shine yake zama aqrabu ila sawab, wato fahimta ta Abdullahi ibn Abbas radiyallahu an, kuma daman babban malamin Qur'ani ne, shine habarul umma, wanda Annabi tsira da aminci tabbata gare shi masa addu'a. Wannan fahimta ita ce ake gani aqrabu ila sawab. Dalilin malamai na cewa shine aqrabu ila sawab shine na daga cikin sunayen suratul Fatiha ana ce mata saba'un minal masani ko kuma saba'ul masani. To ayar da Allah ya kira a Qur'ani cewa ya ba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saba'ul masani, an saukar da ita ne a garin me? A garin Makka. Cikin suratul Hijr aya ta 87 Allah ya ce walaqad atainaka sab'an minal masani wal qur'anil azim. Hakika mun baka guda bakwai da ake ta maimaita su tare da Alqur'ani. Wannan bittifaqil mufassirin rahmatullahi alaihim, gaba ɗaya tarayyar malaman tafsiri sun tafi akan babu saɓani wannan aya a garin Makka saukar da ita. Tun da ayar da ta ba labari mun baka bakwai da ake maimaitawa ta sauka a Makka tun ba a je Madina ba, suka ce yake tabbatar da cewa suratul Fatiha an saukar da ita a garin Makka ne. Don abin da ba ba mutum ba a ce an bashi, tun da aka ce an bashi ya zama bayarwan ya riga ya ba da labarin, alal akalli kuma su zo a lokaci ɗaya, a lokacin da ake cewa an baka ya zama lokacin aka baka ita. So da wannan malamai suka rinjayar da cewa a garin Makka aka saukar. Mafiya yawa kamar yadda muka sani, fiyayyen halitta yi shekara 23 ne yana da'awa, shekara 13 a garin Makka, shekara 10 a garin Madina. Mafiya yawan ayoyin garin Makka sun fi karantar da mu tauhidi, kadai ta Allah, aqida, tawakkali zuwa ga yaƙini a cikin imaninmu. Saboda saƙon farko da aka fara isarwa shine kowa ya bar bautan komai da komai, mu dawo mu yi mu amince, mu haɗa kayunanmu akan bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kula ga wannan, aktharul ayat waɗanda aka saukar a garin Makka suna karantar da tauhidi ne kaɗai ta Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma sai ya zama suratul Fatiha babban saƙon da ke cikinta karantar da tauhidi ne. Ba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai Allah muke bautawa kuma taimakonka kadai muke nema. Sanda aka kai mubalaga wajen tabbatarwa ba ma bautawa kowa sai kai Allah subhanahu wa ta'ala, ba mu neman taimakon kowa a wurin abin da ya dace a nemi taimakonka sai naka subhanahu wa ta'ala. Wannan malamai suka je ke ƙara tabbatar da cewa suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamina, sauƙaƙƙiyar garin Makka ne. Baya ga wannan gaba na biyu, idan Allah yana son bayyana mana darajar abu, yakan kira abu da sunaye da yawa. Idan sunna na son bayyana mana darajar abu, takan kira wannan abu da sunaye da yawa. Na daga cikin abun da ya ja hankalin malamai da yawa shine suratul Fatiha tana da sunaye da yawa. Malaman tafsiri da dama sun kawo maganganu akan adadin sunayenta. Idan muka duba kaman Ad-Durr Masu fi Tafsiri bil Ma'thur na Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala, ko kuma Aljami li Ahkamil Qur'an na Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi rahmatullahi alai, ko kuma cikin Mahasin Ta'awil na Jamaluddin Al-Qasimi rahmatullahi alai, ko Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an na Sheikh Muhammad Al-Amin Shankiti rahmatullahi alai, ko kuma Aljami li Ahkamil Qur'an na Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi rahmatullahi alai, ko tafsir na Ibn Kathir rahmatullahi alai. Waɗannan takaddu idan muka duba za tafsirin Tabari rahmatu Abu Ja'far Muhammad bin Jarir At-Tabari rahmatullahi alai, dukkanin sukan fara da kawo sunayen suratul Fatiha da ya tabbata imma a qur'anance, imma a sunnance. Wanne suna ne ya tabbata Qur'ani ya faɗa? Wanne suna ne ya tabbatar da cewa sunna ta faɗa? Yawan sunayen abu yana bayyana darajar abun ne. Yanzu ka ɗauki manzon Allah sallam, yana da sunaye da yawa. In ka ce Muhammad shine Muhammad walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. In ka ce Ahmad shine wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Duka waɗannan sunayensa ne. In ka zo a cikin sunna yana da sunaye da dama, Al-Hashir, Al-Mahi, duka sunayensa ne da suka tabbata a sunna. To adadin sunaye su yawaita yana gaya maka abun nan iya da muhimmanci iya da wannan yasa suratul Fatiha yawan sunayenta yake bayyana darajarta. Imam Suyuti rahmatullahi alaihi cikin Ad-Durrul Mansur fi Tafsir bil Ma'thur ya kira akalla sunaye 35 na suratul Fatiha. Duka sunaye ne ɗaya bayan ɗaya, kowanne ka kira in ka kira ta da shi yayi. Malamai da dama da suka yi bibi sunayen, an samu cewa lalle muna iya takaita sunayen gaba ɗayansu a sunaye guda shida ko guda bakwai. Wasu na iya shiga ƙarƙashin wasu sunaye. Mafhum? Tayyib. Don haka wani suna yana shiga cikin wani suna. Don haka suka ce muna iya takaita sunayen suratul Fatiha akan sunaye guda bakwai. Suna iya summarizing waɗancan sunayen gaba ɗaya da ahalul ilmi rahmatullahi alaihim suka tattaro suka tara. Na farko daga cikin sunayen shine sunan da muka kira nan suratul Fatiha. Ana ce mata sura ta budewa. Kalmar Fatiha daga kalmar fataha ne ala wadani fa'ala. In ka ce al-Fatiha mu ainihin asarab ya zama ala wadani al-fa'ila, shine mizanin. Al-fathu ala wadani al-fa'alu. So kalmar fataha budewa ne. To da sai a ce suratul Fatiha, surar da ake budewa da ita. Malamai suka ce me yasa aka kira ta surar budewa? Na farko, da ita ake buɗe karatun Qur'ani. Duk wanda ya ce zan yi saukan Qur'ani, yana budewa daga yayi isti'aza, yayi basmala, sai ya fara alhamdulillahi rabbil alamin. Saboda ita ce ta farko da ake karatun Qur'ani, sai ta zama ta budewa. Na biyu, malamai suka ce ana iya kiranta da suratul Fatiha saboda da ita ake buɗe sallah. Dukkan sallar da mutum yi a raka'ar da babu Fatiha, wannan raka'ar bata yi ba. Idan a sallar babu Fatiha, sallar bata yi ba, kamar ya tabbata cikin hadisi a cikin Sahih Muslim, iya zuwa gare shi nan gaba insha Allah ta'ala. Sau da haka sai ta zama ta budewa, saboda ana buɗe karanta Qur'ani da ita, ana kuma buɗe karatun sallah da ita. Abinda muke fara jin liman ya bayyana a karatun sallah shine alhamdulillahi rabbil alamin. Zai iya yin ainihin du'a'ul istifta, zai iya yin isti'aza, zai basmala, amma muna fara jin alhamdulillahi rabbil alamin, sai ta zama ta budewa. Kuma wannan suna ya tabbata a cikin hadisi riwaya na Imam At-Tirmizi rahmatullahi alai, wanda ya zo cikin Sahihu Targhib wa Tarhib a hadisi na 4279, da manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya kira ta da cewa suratul Fatiha, surar da ake budewa da ita. Suratul Fatiha ake buɗe karatu da ita, sai zama da ita ake budewa. Kalmar Fatiha budewa, wannan shine literal meaning, wato ma'anarta a harshen Larabci. Amma malamai suka ce technical meaning tana iya ɗaukan ma'anar kuma a ce sura ta me? Ta mafita, wato a ce way out, mafita, chapter of the way out. Wato kana cikin damuwa, kana neman makharaji, way out, to sai a buɗe maka. To duk damuwar da ka shiga, in ka riƙe suratul Fatiha, to akwai mafita daga wannan damuwa din da ikon Allah. So kaga kenan na zama buɗewan ba wai buɗe ƙofa ko karatu ba, buɗewa daga inda al'amura suka cunkushe gare ka, ko ina aka kulle ka shiga kunci, to wannan sura da ikon Allah sai ta buɗe maka hanya. Shi yasa dukka cikin ta addu'a ne da girmama Allah da kambama Allah a cikin ta. Kuma in ka gama addu'a, sai Allah ya ce duk abin da ka roƙa, roƙi, za a baka. Shi yasa hadisi a cikin Muslim ya tabbatar, annabi yana cewa, mala'ika ya cewa annabi, ba wani mutumin da zai karanta suratul Fatiha da ayoyi biyu na ƙarshen suratul Baqara ya roƙi Allah face Allah ya amsa masa.
Bi ma'ana karanta ta da kake yi, kana bijiro damoyinka a zuciyarka, kana hakaito su a karatun, wannan kana miƙa ƙoƙon bara ne zuwa ga Allah subhanahu wataala, kana fadanci zuwa gare shi. Yin wannan kuma da kake kana roƙon, mala'iku suna amsawa kuma a bashi, a bashi, a bashi. So da haka alfathu, suratul Fatiha zai ɗauki kenan yin nasara ko kuma mafita daga damuwa. Don asalin kalmar fathu ba budewa kaɗai bai, kan zo da victory. Masalan ai an ce idza jaa nasrullahi wal fath, ai kaga fathu ne, amma ba ma cewa buɗewa, sai mu ce victory. A lokacin da nasara Allah ta zo tare da buɗi na me, na nasara a cikin sa kenan. So da haka yana ɗaukan victory. Bi ma'ana suratul Fatiha sura da ke karantar da kai hanyar da za ka bi ka samu mafita, ka yi nasara a rayuwarka. So wannan shine suratul Fatiha. Akalla za mu kira sunaye kaman guda bakwai saboda kada ya ɗauki lokaci da yawa, sai mu a matsa zuwa gaba. Na biyu, akwai sunaye guda huɗu da suka zo a cikin hadisi guda ɗaya, wanda riwaya ne na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alai. Shaykhuna al-Muhaddith al-Albani rahmatullahi alai ya inganta hadisi din a cikin Sahih Targhib wa Tarhib, wanda Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya kira sunaye guda huɗu, yake cewa suratul lati tabda bilhamdulillahi rabbil alamina hiya ummul Qur'an. Suna na biyu kenan a nan. Na uku ya ce hiya ummul kitab. Na uku ya ce hiya sab'ul mathani. Sannan na ƙarshe kuma ya ce me? Wal Qur'an al azim. Waɗannan sunaye guda huɗu ya kira su duka a cikin hadisi guda ɗaya. Sun zo a cikin wasu hadisai da muna iya zuwa kansu ko da a takaicen takaita insha Allah ta'ala. Yace ita ce ummul Qur'an, ita ce uwar Qur'ani. In an ce ummu shine mama, hadhihi ummi, wannan mahaifiyata ce masalan. Wannan shine ma'anarsa a harshen Larabci. So da haka zaka ce suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin zuwa wala dallin, wannan ita ce mamar Qur'ani. In an ce aina ummul Qur'an, sai ka ce hiya suratul Fatiha. Suratul Fatiha ita ce mamar Qur'ani. Wannan ya tabbata a sunna. Kuma a wani hadisi a cikin Sahih Muslim, Annabi tsira da aminci tabbata gare shi ya ƙara kiranta da cewa mamar Qur'ani, da cewa la salata liman lam yaqra bi ummil Qur'an. Babu sallah ga duk mutumin da ya sallah amma bai karanta mahaifiyar Qur'ani a cikin sallan ba, wato suratul Fatiha. In mutum ya yi sallah bai karanta ta ba, matuƙar ya iya ta, wannan sallah babu ita. Idan raka'a ne, raka'a ta lalace. Karanta ta ya zama mai wajibi ne a cikin sallah. Kalmar ummu a harshen Larabci mahaifiya, amma a wajen Larabawa ummu na iya ɗaukan kuma ma'ana na cewa wato kaman concise summary na abu. Ana iya cewa ummu, wato abu ne yana da yawa, sai zama ba za ka iya karanta shi duka ba, sai aka baka summary, kamar abin da ake ba wa shugabanni idan aka yi rubutu mai yawa ba su time karanta, sai a ce a samu exact summary, sai a yi summarizing muhimmin sako na dukkan report din akan shafi ɗaya ko abin da ya kama da haka, sai a miƙa ga shugaba. Idan ya karanta wannan executive summary yana wadatarwa, ba sai ya karanta dukkan report din ba. Report din yana iya ba wasu su karanta, amma shi a wannan ya wadatar da shi. Wato kana cewa ummul Qur'an ita summary ne na Qur'ani, ita ta yi talhisi, ta yi summarizing saƙon Qur'ani. So da haka sunanta ne ummul Qur'an, mamar Qur'ani. Kana iya cewa surar da ta yi summarizing, ta takaita dukkan saƙon Qur'ani a wuri ɗaya. Sunanta ne ummul kitabi a cikin wannan hadisi din. Ummul kitab da ummul Qur'an suna da kamanci da juna, don Qur'ani shine alquran kuma shine kitab. Allah ya kira shi da Qur'ani cewa inna hadha alqur'ana yahdi lillati hi aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran kabira. Anan ya kira alqur'ani da alquran, ya kira shi da alkitab. Masalan, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, shine alkitab din. Shi ma Qur'ani iya da sunaye da yawa don a nuna mana mai darajarsa da muhimmanci gare mu. So da haka ita ce ummul kitab, wato mahaifiyar littafin. Duk wani littafi a duniya bayan Qur'ani ne, saboda shine la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi, tanzilun min hakimin hamid. Ba barna da ke shiga cikin Qur'ani ta kowane irin ɓangare, sauƙaƙƙe ne daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala, ba a sa barna a cikin sa. Don haka sunan Fatiha ne ummul kitab. Sunanta ne saba'ul masani, wato saba bakwai masani da ake repeating frequently. Mafi kankanta, ko baka yi sallar nafila ba, ko baka yi sunnoni mu'akkada ba, za ka yi karanta Fatiha a kullum sau 17. A zahar huɗu, la'asar huɗu, Magariba uku, isha huɗu, asuba biyu. A nan kaɗai ka samu 17. Kaddara baka shafa'i da wuturi, kaddara baka raka'atayil fajr, kaddara baka salatu duha, duk waɗannan idan baka yin su, duk rowan musulmi sai ya karanta ta 17. A duniya akwai wani saƙon da kake zama kullum sai ka karanta shi 17 times in banda suratul Fatiha? Duk duniya babu wani abin da ake karanta kamar Fatiha. Babu wani statement ko wani magana ta wata ƙasa ko wani karin magana ko wata dokar ƙasa da a duniya zai zama kowa sai ya yi minimum 17 times kamar suratul Fatiha. Yau a duniya kaddara musulmai mutum biliyan 2 ne. A cikin nan kaddara 1.5 biliyan ke yin sallah, kowa ya karanta sau 17 mafi kankanta. Idan kai sallan shafa'i da wuturi ka ƙara, idan kai sallan tarawihi a ƙara, a ce sau 17, ka yi 17 sau 1.5 biliyan, kaga nawa za ka samu? Shi sa ta zama saba'un minal masani, wato bakwai ne da ake ta maimaitawa. Kana karanta ta duk rowar ɗan adam zai sau 17. To shi sa Allah ya masa walaqad atainaka sab'an minal masani, mun baka waɗannan guda bakwai da ake ta maimaita su on and on, a kullum ana cikin maimaitawa ne. Ba mutumin da zai ce ya gajiya, kuma kullum sai ka yi ta. Kana tsaya sallan baka tunawa, to sai ka ji ka fara alhamdulillahi rabbil alamin, baka bukatan wani tuna maka. To shine sab'un minal masani ko kuma sab'ul masani, bakwai da ake ta maimaitawansu, ake ta maimaita su a koda yaushe. Wannan suna ne na Fatiha, don an ɗora mana a salloli da muke raka'a 17 ɗin nan sai mun yi ta 17. To kaddara akwai sallan gawa sai an yi Fatiha. Ana kabbaran farko a sallan gawa Fatiha ake, kabbara na biyu sai ayi salatun nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad. Kabbara na uku tukuna sai ayi addu'a wa mamaci, Allahumma ghfir li hayyina wa mayyitina zuwa ƙarshe. Kabbara na huɗu sai a maimaita addu'a. A sallan gawa sai an yi ta. Sallar kusufi rana ta kama wata, ana yin ta ko ba a yi? Ita ma a ciki sai an karanta ta. Sallan juma'a idan muka zo za a karanta ko ba za a yi ba? Za a karanta. So waɗannan idan ka tara sai ga adadin da ake karanta ta ba zai irgu ba. Kuma duk duniya babu wani sako da ake karanta kamar suratul Fatiha. Kai ka je kai tunani a ƙasar nan wata magana ne da za a ce kullun sai kowa ya 17. Mafi girma sunan ƙasar ka Najeriya sau nawa kake fada? Sai kai kwana 17 baka fada sau ɗaya ba ma wani lokaci, sai buƙata ta kama. Amma suratul Fatiha kana Allahu akbar, kana riƙe hannu sai ka ji kuma ka fara alhamdulillahi rabbil alamin. To ne ya zama saba'ul masani, a kullum muna cikin maimaitawa ne on and on. Da haka wannan suna ne na suratul Fatiha. Mafhum? Tayyib. Sai sunanta na gaba bayan saba'un minal masani shine ana ce mata alqur'anul azim. Hadisi ya tabbatar da cewa ita alqur'anul azim ne, qur'ani mai girma. Wato wannan an yi abin da malaman balaga ke cewa an yi itlaqil juz'u wa yuradu bihil am, shine ka riƙe wani ɓangaren abu amma kana nufin dukkanin abun ne. Fasahar iya magana ne, kamar yadda ya zo da dama a cikin Qur'ani, kullama da autuhum liyaghfir lahum ja'alu asabi'ahum. Kaga ai kan yatsa ake sawa a kunne magana da annabi. In ka ce asabe dukkan yatsa ne, dukkan yatsa na shiga kunne kanta ne, amma sai ce ja'alu asabi'ahum, maimakon ya kira kan yatsa sai ya kira yatsa. So ana iya riƙe part of wani abu sai ya zama ana nufin dukkan abun ne da shi. Malamai suka ce to a nan an ce alqur'anul azim, an kira Fatiha saboda Fatiha juz'un min alqur'an, kuma ita tana kawo, tana summarizing saƙon Qur'ani gaba ɗaya. Bi ma'ana wannan suna yake ƙara tabbatar da cewa dukkan Qur'ani ma'anarsa na shigowa ƙarƙashin suratul Fatiha, saboda ita tana ba da talkhis na dukkan saƙon Qur'ani ne. Baya ga wannan, daga cikin sunaye muhimmai da za mu ta akai akwai na shida, ana kiranta suratul salah, sura ce da sallah. Saboda hadisi da yake sahih Muslim da manzon Allah tsira da minci tabbata a gare shi yake fada cewa Allah ya ce, in aka ce hadisi Allah ya ce ya zama alhadithul qudusi, ko a ce alhadithul ilahi, ko alhadithul rabbani. So waɗannan duka sunayensa ne. Hadisin da Allah ne magana sai a ce me hadisi ne amma qudusiyya, bi ma'ana magana ce ta Allah amma a hadisi ta zo ba Qur'ani ba, wanda asali maganar annabi shine hadisi. To Allah yakan yi magana ga annabi directly sai ya zama ba a Qur'ani ba ne, to ya zama hadisi amma hadisin daga wurin Allah, bai tsaya daga bakin manzon Allah kadai sallallahu alaihi wasallam ba, shi ma daga wurin Allah ya ji. To a cikin hadisul qudusi riwayar Muslim rahmatullahi alaihi, manzon Allah yana cewa Allah ya ce qasamtu sala baini wa baina abdi, na raba sallah tsakanin da bawana. Ayoyin farko na sallah nawa ne, na ƙarshe na bawa ne, na tsakiya kuma ni da shi ne.
Sai Annabi ya karanta suratul Fatiha ya ce Allah wanne yake nufi? In ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, bawa na faɗan wannan, sai Allah ya ce hamidani abdi, bawa na ya gode mini. In ka ce arrahmanir rahim, sai Allah ya ce afna alayya abdi, bawa na yayi yabo zuwa gare ni. In ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai Allah ya ce me? Majjadani abdi, bawa na ya girmama ni, ya ɗaukaka ni. Shine maliki yawmiddin. In ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wannan ita ce ta tsakiya, sai Allah ya ce hadha baini wa baina abdi, wannan ayar rabin ta tawa ne, rabi ta bawa ne. In ka ce iyyaka na'budu, kai kadai muke bauta Allah, kaga ta Allah ne wannan. Wa iyyaka nasta'in, kuma kai kadai kake taimakon mu, kaga naka ne ai. Dan an zo maganar taimako, kai kake neman taimakon Allah, shi bai neman taimakon ka. Shi yasa Allah sai ya ce wannan ayar rabi ta bawa ne, rabi kuma tawa ce. Iyyaka na'budu, bawa kai kadai muke bauta, to shikenan ka ba Allah haƙƙinsa. Wa iyyaka nasta'in, ya Allah a taimake mu, wannan kuma kai kake miƙa kokon bara a taimaka maka. So kaga wannan ya zama ɓangaren me tsakaninka da Allahnka, har zuwa ihdinas siratal mustaqim zuwa ƙarshe. Kana kammala wala dallin, sai Allah ya ce hadha ma li abdi wa li abdi ma sa'al, wannan shine na bawa, duk abin da bawa ya roƙe ni na bashi. Hadithin sai ya ce Allah ya ce na raba sallah tsakanin kuma Fatiha kaɗai a karanta. Da wannan malamai suka ce sunanta kenan, sunanta suratul sala, surar sallah, saboda hadithin ya ce na raba sallah kuma sai aka kira Fatiha. So da haka ya zama in ka ce wa Fatiha suratul sala, surar sallah sunanta ne, dan babu sallah idan babu ita. La salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, wa fi riwayatin la salata liman lam yaqra bi ummil kitab, wa fi riwayatin la salata liman lam yaqra bilhamdillahi rabbil alamin. Duk waɗannan hadisai guda biyu, na farko a cikin Sahih Muslim, na ƙarshe a cikin littafin Imam Ad-Daraqutni rahmatullahi alaihi. So da haka wanda ya bayyana mana sunanta ne suratul sala. Sai na gaba kuma ana kiranta da cewa suratul ruqya, wato sura ta addu'a na tofi. Ana iya yin addu'an tofi da ita. Wannan ya zo a cikin hadisin Bukhari. Sahabbai sun yi tafiya, kissa na da tsawo, suka je wani gari suka nemi a sauke su a matsayin su na baki, aka ki, aka kore su. Sun fita bayan gari, sai Allah ya turo mutanen garin jarrabawa. Mai martaba sarki na zaune a temple ɗinsa a majalisa da fadawa, sai kunama ta zo ta sare shi, ta ɗana bi an karɓa, sai ta buga. Kuma kasan sarki baya motsi, shi kuma wannan sarki har kuka san da yi ya shiga halin kakanika. Aka nemi magani aka rasa. Menene mafita? Aka ce to bakin da suka zo muka kore su nan, idan zai yiwu mu je mu nemo su mana su dawo ko suna da magani. Aka zo aka same su, aka samu Abu Sa'id Al-Khudri radiyallahu an, kuna da magani? Yace akwai. Ku taimaka da shi. Yace ba za mu taimaka ba, ai mu baki ne, kun kore mu. A tsadance bismillah aka yi ciniki, zai zo yi maganin kunama ta harbi sarki. Sarki kuma duk mulki yana ta kuka, ya shiga halin kakani kayi. Abu Sa'id al-Khudri, Sa'ad bin Malik bin Sinan shine asalin sunansa, Abu Sa'id al-Khudri ne. Abu Sa'id al-Khudri ismuhu Sa'ad bin Malik bin Sinan radiyallahu anhu. Aka tsadance har aka yi ittifaki akan za a ba da awaki a cikin da tumaki. Magana mafi inganci, za a biya kuɗin wannan maganin harbin kunama da zai yi, za a ba da tumaki da awaki guda 40. Ya zo ya samu sarki, ina ne wajen? Gashi nan. Ya kama sarki, aka kama kafa, sai ya karanta masa alhamdulillahi rabbil alamin zuwa wala dallin. Yana kammalawa shikenan ciwo sai dafin kunama ya faɗi. Ranka ya zare mai martaba, ya yi ciwo? Ya ce a babu, yanzu ka yanzu komai ya yi, yanzu a yi mulki. Sai ya gyara rawaninsa sosai, yanzu za a ci gaba da mulki. Akan Fatiha aka shine ya zo wajen manzon Allah ya bashi labari kaza ya faru kaza, aka zo aka nemi taimakon mu, kuma naje na Fatiha. Manzon Allah ya ce ma allamaka anna ruqya, wa fi riwayatin man allamaka annaha ruqya. Menene ilmantar da kai da cewa ita ana karanta a yi tofi da ita? Wa ya gaya maka ana tofi da ita? Manzo Allah sai ya murmushi ya ce to aje a raba dabbobin, nima a kawo min rabona. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da wannan ana ce mata suratul ruqya, ana iya tofawa da ita waje na ciwo, a karanta ta da imani da bin ma'anarta a tofa, za ka ga abin al'ajabi. Yara ƙanana suna mummunan mafarki, a riƙa musu azkar a ruwa a tofa, a karanta Fatiha. In aka yi a cikin ruwa aka ba su, insha Allah za su daina yi. Firgita da yaro yake zai daina. Duk ana karanta. An yi wa mutum sihiri, ana karanta ayoyi da yawa, amma na farko ana karanta suratul Fatiha a cikin ruwa. Ana iya hada da ganyen magarya a hada, insha Allah ta'ala a yi wanka a sha, Allah yana warwarewa da izininsa subhanahu wa ta'ala. So da haka sura ce ta addu'a, ana karanta ta a yi addu'a da ita. Mafhum? Tayyib. Tana da falala da yawa. Daga cikin falalanta, lokaci ya ja matuƙa da gaske.
Na farko daga cikin falalan suratul Fatiha ya tabbata cikin hadisin Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu, riwaya na Bukhari rahmatullahi alai, da manzo Allah yake cewa ma anzalallahu fit taura wala fil injil wala fil zabur mithlaha. A cikin at-taura da injila da zabura, wa fi riwayatin wal qur'an, hada qur'ani, babu surar da Allah ya saukar wanda darajarta da girmanta ya kai suratul Fatiha. Duk attaura da aka ba Annabi Musa, injila Annabi Musa, zabura da aka ba annabi Dawud, da wannan qur'anin, dukkaninsu babu surar da girmanta da darajarta a wurin Allah ya kai alhamdulillahi rabbil alamin zuwa walad dallina. Don haka dukkan waɗannan al-kutub as-samawiyya, suratul Fatiha ta fi kowace sura daraja a cikin su. Na biyu daga cikin falalata hadisi na makaranta yanzu na Sahihu Muslim, wanda ke bayyana cewa Allah zai ce an masa godiya, an yabe shi, an girmama shi, ya ce roƙi duk abin da kake so, yana cikin falalarta. Hadisi na uku, akwai hadisi da ya cikin Sahihu Muslim da yake bayyana mana falalarta. Manzon Allah iya tare da mala'ika Jibril, sai suka ji ƙara daga sama, ƙara na fitan hankali. Annabi sai ya daga kai ya kalli sama haka, sai mala'ika ya ce, "Me kake kallo?" Annabi ya ce, "Ƙara na ji." Sai mala'ika ya ce, "Wata ƙofa ce aka buɗe. Tun da Allah ya halicci sammai ba a taɓa buɗe ƙofar ba, sai yau aka fara buɗe ta. Shi yasa ka ji ƙara." Annabi ya ce sai na ga mala'iku su sauka suna zuwa, suka ce Allah ne ya ce mu zo mu maka bushara, mu taya ka murna, ya baka haske guda biyu. Hasken farko shine ga suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, ana maka bushara, Allah ce a baka ita. Na biyu, ayoyi biyu na ƙarshen suratul Baqara, amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun, zuwa ƙarshen Baqara. Annabi ya ce waɗannan sai aka bani su, mala'ikun da kansu suna mun glad tidings, suna ban glad tidings, suna mun bushara, suna taya murna cewa ana taya ka murna ga kyautar da Allah ya maka. A cikin haske biyun, na farkon ita ce suratul Fatiha. Wani yana cikin falla na suratul Fatiha. Annabi da za a kawo masa ita, ƙofar shiganta ta daban aka buɗe, ƙofar ba a taba budewa ba. Wannan ai mulki ya kai iyaka. In ka je gidan masu mulki akwai ƙofa musamman ta oga ne. Bambancin ogan duniya da na lahira, gabanin a buɗe ogan yanzu an buɗe ogan da ya rigaye shi. Amma ita wannan ta Fatiha babu wani ogan da ya rigaye ta. Ita aka fara buɗewa, kuma hadisi bai ce an ƙara rufe ta ba. Da wannan malaman Qur'ani da dama irin su Jamaluddin Al-Qasimi rahmatullahi alai, su Abu Ja'far Muhammad bin Jarir At-Tabari rahmatullahi alai, suka ce suratul Fatiha ya tabbata cewa ba mala'ika Jibril ne ya sauko da ita ba. Shi kansa ya zo wajen annabi ne yana jiran a kawo ta, ana jiran manyan baki suna zuwa, to shi ma Fatiha ya zauna jira, don shi yake ba da labarin ana zuwa maka da sako. So da wannan suka ce Fatiha kenan mala'ika Jibril ba shi ya zo da ita ba, sai dai ya zo majalisi ya zauna, shi ma yana jiran manyan baki su kawo babban sako ta ƙofar da ba ta buɗe ta ba a rayuwa. So da su ne kaɗan daga cikin falalanta. Saboda ƙarancin lokaci, insha Allah ta'ala za mu dakata a tafsiri na Hausa a nan wurin. Gobe insha Allah ta'ala sai mu ɗan yi waiwai a dan tafiya, sai mu kutsa cikinta na fassara ma'anarta. Yanzu ba mu samu daman yi ba kenan. A gaba na gaba za mu huta na minti 3, za a yi summarizing tafsiri din ko kuma za a isar da tafsirin da harshen Turanci insha Allah ta'ala. Muna da awa 1 da rabi, a minti 50 zuwa 55 a kullum Hausa. Abin da ya faru akan wannan kamar minti 40 ko abin da ya kama da wannan ga 'yan uwanmu da ba sa jin Hausa, sai a isar da saƙon insha Allah ta'ala da harshen Turanci. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، يومنا 2 ga watan Ramadana, hijira ta manzon tsira as-sadiq al-masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina shekara ta 1437. Mun sake haɗuwa a darasi na biyu a wannan masallaci mai albarka na Annur da ke nan Wusatu a garin Abuja. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cikin bayin da ƙur'ani zai cece su gobe kiyama. Muna ƙara ƙasƙantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gyaɗar dogo, sama ‘ya'ya, ƙasanta ‘ya'ya, tsakiyanta ‘ya'ya, ya sa mu a cikin bayin da ake gafarta musu a wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana kyawawan ayyukanmu da addu'o'inmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta wa iyayenmu da malamanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da ƙur'ani zai cece su gobe kiyama. Kamar yadda fiyayyen halitta ya ce, iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyama shafi'an li ashabihi. Ku yawaita karanta Qur'ani da sanin ma'anarsa da aiki da shi, don Qur'ani yana ceton jama'ar da ke karanta shi. Ni da ku Allah ya samu a cikin su. Wannan shine darasi na biyu cikin taimakon Allah subhanahu wata'ala. Gabanin kutsawa zuwa ga karatu, akwai ɗan tambayoyi da babu laifi a fara da su a takaicen takaitawa. Kamar yadda na faɗa jiya, na bayyana kafafen watsa labarai da za su riƙa sanya waɗannan darussa ɗin insha Allahu ta'ala a jihohi da dama da suka sawwaka. An samu ƙari, akwai FM radio da ke garin Misau. An samu wasu bayan Allah sun ɗauki nauyin darasin da muke a nan tare da ku daga ƙarfe 3 zuwa 4 na rana kenan ko? Allah ya saka musu da gidan aljanna. Sai kuma na gaba akwai Peace FM ko radio da ke Maiduguri, nan ma wani bawan Allah ya ɗauki nauyi, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Sai dai ba a tabbatar da lokacin ba, lokacin da lokacin aka samu tabbacin lokaci za mu iya bayyanawa insha Allah ta'ala. Allah ya taimake mu. Na biyu, kamar yadda jiya aka fara, za a riƙa gabatar da tafsirin ne da harshe biyu. Za mu yi darasi da harshen Hausa, idan an kammala a iya hutawa na minti 3 sai a ɗora da harshen Turanci. Abin da nake karawa a kai shine cewa abin da na faɗa da harshen Hausa ba dole shi nake maimaita da Turanci a wani lokaci ba. Haka abin da na faɗa da Turanci ba dole sai na maimaita da Hausa ba. Me iya yiwa ne su yi tarayya kamar kashi 60 ko 70 cikin ɗarin saƙon, amma ina da ikon saba ababen da na ga ya dace. Wani lokaci akan ce li kulli maqamin maqal, kowace jama'a da irin yaren da suke ji, kake duba me suke buƙata su ji daga gare ka. So da haka in kan duba maslahar jama'ar me suke buƙata su ji. Don haka idan ka ji saƙon da na faɗa da harshen Hausa, me iya yiwa ne ka riski me za a ce da Turanci kashi 60 cikin 100, amma idan ka tafi maybe ka rasa kashi 40 cikin 100. Haka wanda ya ji na Turancin ba dole ya fahimci duka na Hausa, ba dole ya zama duka na Hausa ya riska ba, saboda kullum kana duba jama'ar da suke sauraron ka, ka gaya musu saƙon da suke buƙata. So da haka ina fahimtar cewa jin yare ɗaya bai hana idan kana fahimtar duka biyu ka saurari ɗaya. Abin da nake so na faɗa kenan. Babu kokonto dukkan ɗaya da ka ji ka saurara an samu saƙo, kuma insha Allah ta'ala zan isar da dukkan muhimmin saƙo a kowane yare. Amma wasu misalai da za a kawo ko abin da ya kama da wannan, wannan yakan iya sabawa daga yare zuwa yare. Mafhum? Tayyib. Baya ga wannan akwai tafsiri na mata wanda yake keɓantacce na mata. Za a riƙa yin sa ne ranar Asabar da Lahadi da Litinin insha Allah ta'ala. Wannan na mata ne zalla, daga ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 11:30, a zuwa ƙarfe 11, 9:30 zuwa 11 zuwa 11, na'am, awa ɗaya da rabi daidai kenan. A cikin taimakon Allah subhanahu wa ta'ala mai iya yiwa nan gaba kaɗan na mai da shi 10 zuwa 11:30, amma a yanzu za mu bar shi ne daga ƙarfe 9:30 zuwa 11. Shi darasin mata kenan. So da haka mata suna da ikon su halarci wannan darasi. Zai zama sura za mu zaɓa, ba wanda muke da maza ba a yi tafsirin tare da su. Mukan zaɓi surorin da ke da alaƙa da mata ne zalla sai a karantar da su.
Abin da yake zama ya keɓanta saƙon da maza a mata, ko da shafi maza ba sosai ba, mata su ne wanda saƙon ya shafa sosai. A wannan na farko ya ce, "Assalamu alaikum Sheikh, mun yi farin ciki da zuwanka a wannan babban masallaci mai albarka da daraja Annur. Ina son malam ya gaya mana tarihinsa. Allah ya sa yanda malam ya soma karatu lafiya, Allah ya sa ya gama lafiya. Na gode, Allah ya saka wa malam da alheri, amin." To, na gode da addu'a, amin da addu'a, ma tarihi na ba zai ɗauke lokaci ba. Gara ka ji maganar Allah Subhanahu wata'ala ya fi na ɓata maka lokaci da jin tarihi na. Mutane sukan yawaita yawan tambayan tarihin, yana da zai wahala a yi Ramadana ba a samu takarda 30, 40, 50 ba. Amma ina ga mu ɗauki minti 1 mu fasara Ƙur'ani ya fi minti 1 na faɗan tarihi na. So idan tarihin yana da amfani, akwai abokanai na, akwai yayuna, akwai kannena, akwai iyayena, akwai malamai na. Ran da na bar duniya, idan yana da amfani, Allah zai kawo wanda zai rubuta tarihi da. A shi tarihin dan adam matuƙar bai koma zuwa ga Allah ba, a daina rubuta shi ba. Anytime zai iya canjawa. Da wannan Ibnu Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ake cewa iqtadu bil ladina matu fa innal hayya la tu'manu alaihi al fitna. Idan za ku yi koyi, ku riƙa koyi da wanda yake ya riga ya koma zuwa ga Allah, amma rayayye bai san ƙarshen sa ba. Allah ya sa mu wanye lafiya. Muna fatan Allah ya sa ƙarshen mu yayi kyau. So duk wanda yake raye ba a kammala tarihinsa ba sai ran da ya koma zuwa ga Allah. A baya ga wannan, tilasta sa da matsawa ya matsawa, akwai lokacin da a VOA Hausa, Voice of America na Hausa, sun dan ba da tarihi na kamar shekara 1 da ya wuce. Wanda yake buƙata sai musu wasiƙa ya ce yana buƙata su bashi tarihin. Amma dai ba za mu zo masallaci mu bata muku lokaci akan tarihin Isa Ali Ibrahim Pantami ba. Insha Allah ba za a yi haka ba. Amin, insha Allah. Wannan sai wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam, me ya kamata a yi da bank interest? Wato in an samu bank interest, me ya kamata mutum ya yi da shi?" A kalmar interest kawai dai kalma ce da shedan yake sa mu yi aiki da ita, amma kalmar ai ya dace ya zama kalma ce ta riba. Sai mu ce me? Sai dai a ce usury, bank usury, haka ya dace mu kira shi, shine riba. Amma an kace interest, shine abin da Larabawa ke cewa wai fa'ida, Bahaushe ma ya ce fa'ida. Amma kuɗin riba ai ba kuɗi ne da za a ce ana sha'awa ko buƙata zuwa gare shi ba, don Allah ya haramta. Cin riba na daga cikin laifin zunubin da ya fi kowanne girma, yana cikin kaba'ir mafi girma wanda hadisin Bukhari rahimahullah ya kawo. Kuma manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi ya ce, "Arriba ithnan wa saba'una baban, aisaruha ayyankiha rajul ummuhu." A cikin hadisin Ibnu Hibban rahimahullah da Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah inganta, manzon Allah ya ce riba na da ƙofa 72. Mafi kankantar laifin riba, ɗan autan laifin riba, shine ɗan adam ya auri mamarsa ya riƙa kusantarta yadda babansa ke kusantarta. Wannan shine ɗan auta a cikin laifin cin riba. In an ɗauki ɗan ƙaramin wanda babu wani, shine ɗan auta a gidan riba, to shine mutum ya samu uwarsa ya ba da sadaki ya aure ta, ya zo ya ba ta ɗaki a gidansa, ta zama iyalinsa. Annabi ya ce shine wannan mafi kankanta. A wani hadisi da Sheikh Muhammad Nasir Mawla inganta a Sahihul Jami, manzo Allah ya ce mafi kankantar laifin zina ya fi mutum ya je ya zina sau 36 a rayuwarsa. So da haka wannan kuɗi da zaka kai banki a ƙara maka ko ka ƙara, sunansa kenan. Kuma shi bambancinsa da wanda ya bayar, da wanda aka bawa, da wanda ya rubuta, da wanda ya shaida, duka Allah ya tsine musu. A wata riwaya manzon Allah ya tsine musu. A hadisin Muslim annabi ya ce la'ana Rasulullah, fi riwayatin la'ana Allah akilar riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidaihi, qala hum sawa'un. A cikin hadisin Tirmidhi rahimahullah, da wanda ya ci riba, da wanda ya bayar, da wanda ya rubuta, da waɗanda suka yi shaida, manzon Allah ya ce duk Allah ya tsine musu. Shi yasa ya zama ƙoƙari da agitating wajen samar da bankunan musulunci irin Jaiz Bank da makamantansu wajibi ne akan al'umma, wajibi ne akan al'umma. Yanzu a tsari na Jaiz Bank, idan kuɗin riba ya shigo ba a ba wa kowa, kuma bankin ba ta biyan ma'aikata, haramun ne. Akwai Jaiz Foundation, kuɗin sai a kora shi wani account, sai a riƙa zuwa ana taimaka irin jama'ar da ke IDPs da makamantansu, waɗanda suke halin kakanika, amma haramun ne a ci shi, kuma haramun ne a yi albashi da shi, ba a aiki da shi. So da haka malaman Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya suka ce idan mu'amala ta dole ta kama ka, akwai banki ko account da ya zama dole ka buɗe, sai aka ƙara maka wannan kuɗin ruwa a kai. A ka'ida ka ci haramun ne, ka bar shi ya taru ba abin da kai da shi, wata ran shedan zai yaudare ka, Ka ce to yanzu gashi ba da kuɗi da in ci bashi, ai gara na ɗebe shi na aiki da shi. Suka ce hanya mafi sauƙi, idan ya ɗan taru kaɗan sai ka ɗiba, sai ka miƙa shi zuwa ga wani mutum wanda babu haƙƙin ɗaukan nauyinsa na dole a kanka. Shine misali masalan wani mai bara a bakin hanya, wani miskini a bakin hanya, baka ma san waye ba, ka ɗauko kuɗin gashi nan 17,717, sai ka sa masa a gabansa sai ka wuce. A matsayin me? Ba a matsayin sadaka ba, saboda inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Shi Allah mai tsarki ne, duk abin da bai tsarki Allah baya bukatansa. So idan ka bai sunansa ba sadaka ba, sai dai ka tsarkake dukiyarka daga haramun ne. Amma malamai suka ce menene ribar wanda ya bayar din ya ci? Suka ce to ana tsammanin Allah zai masa rahama, saboda tsoron Allah ne ya hana ya ci dukiyar sai ya ba da ita, to wannan zai iya sa Allah ya yarda da shi. To yaddar Allah kuma ta mafi lada da kake buƙata. In aka ce Allah ya yarda da kai, to shi kenan magana ta kare. Samun yaddar Allah ya fi a ce Allah ya baka lada kaza. So da wannan malamai suka ce yin wannan zai sa Allah ya yarda da kai. Zaka ta kowane ɓangare mu yi ƙoƙari mu ga kuɗin riba, kuɗin interest ɗin nan da ake faɗa na usury bai shiga cikin dukiyar da muke ci ko mu ciyar da iyalanmu ko ake ba mu albashi da ita. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu gaba ɗaya. Za mu ci gaba da karatu, muna cikin sura ta farko. Jiya mun yi muqaddima a kanta, wato Suratul Fatiha, sura ta buɗe Ƙur'ani kenan, sura ta farko a cikin Ƙur'ani wacce take Suratul Fatiha, kuma ita ce Ummul Qur'an, ita ce Ummul Kitab, ita ce Saba'ul Masani, ita ce Alqur'anul Azim, ita ce Suratul Ruqya, ita ce Suratul Sala. Duka waɗannan sunayen Suratul Fatiha ne. Wannan sura malamai suka ce akwai kalmomi akalla guda 25 a cikinta, wato words, 25 words. Sannan tana da letters, wato harufa akalla guda 113. Ita ce jagora ta Ƙur'ani. An kira ta da Saba'ul Masani saboda maimaita, kuma an ce Ummul Qur'an saboda ita kaman executive summary ne na Qur'ani, wato ita abstract ne na Qur'ani. Ita shi yasa ta zo a farko. Bisa ga ɗabi'ar rubutu dama ana sa executive summary ko abstract daga farko. To ita ta zo ne tana summarizing saƙon Ƙur'ani, sai Allah ya fara da ita. Kana karanta ta kaman an maka summarizing muhimmin saƙon Ƙur'ani, tauhidul uluhiyya, rububiyya, asma wa sifat, al-isti'ana lillah da makamantansu. Allah ya mana jagoranci. Bismillah arama, sai a karanta ta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
A lokacin karanta Ƙur'ani muna farawa da yin isti'aza, wato isti'aza shine neman tsarin Allah daga shaidan. Karanta Ƙur'ani ibada ne. Dukkan aiki na alkhairi da ɗan adam zai yi, shaidan yakan zo ya yi ƙoƙari ya ga bai bar mutum ya aikata wannan aiki ɗin ba. Ƙoƙari ne na Iblis ya zama dukkan aikin alkhairi ya yi discouraging ɗinka daga aikatawa. Wannan yasa ya zama shari'a ta karantar da mu inda qira'atul Qur'an nabda bil isti'aza, muna farawa da neman tsarin Allah daga shaidan. Shine abun da yafi shahara a bakunan mu, muna farawa da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wato ina neman tsarin Allah daga shaidan wanda yake la'ananne ko wanda yake abun jefewa. Mafhum? Tayyib. Malamai sun ƙara wa ilimi juna ilimi akan menene matsayin isti'aza. Na farko, ba su da kokonto akan karanta isti'aza, a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim ko a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthi, a karatun Qur'ani al'amari ne muhimmi, saboda Qur'ani ya umarce mu da neman tsarin Allah daga shaidan lokacin karanta shi. Ba laifi aran ma ka duba Suratul Araf aya ta 199 zuwa ta 200. Khuzil afwa wa amur bil urfi wa a'rid.
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم.
Wa idza qara'ata al-qur'ana
فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله.
Fasta'id billah.
فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم.
Jazakumullahu khaira. A babin misali, a waɗannan ayoyi guda biyu zuwa guda uku, Allah subhanahu wataala karantar da mu muhimmancin neman tsarin Allah a lokacin karanta Qur'ani daga shaidan. Mu nemi Allah ya kare mu daga shaidan. Na farko, cikin suratul Araf Allah ya ce mana khuzil afwa, ka riƙa karɓan yafiya. In a maka laifi kuma aka yi alkawarin ba za a ƙara ba, an ce ka yafe sai ka yafe. Wa amur bil urfi, ka riƙa umarni da abu wanda yake mai kyawu kullum, abi Allah tsakanin abokananka, iyalanka. Wa a'rid anil jahilina, ka ɗauke kai daga jahilai. Bahaushe ya ce sai ka ba wa kasuwa muhimmanci kake aika sautu. Ba kowace maganar jahilci ya dace ka ba da amsa ba. Akwai maganar da yin shiru ya fi alkhairi da ka amsa ta. Ka riƙa gane cewa ba wai kowace magana ce ta kai a yi ta ka ba da amsa ba. Idan na taqa safihu fala tujibu kenan. Idan wawa ya maka maganar wauta, kada ka amsa masa, saboda mafi ingancin amsar wawa shine kai shiru. Kada ya zama wai komai aka faɗa sai ka amsa. A akwai maganar da bata bukatan amsa. Wani lokaci wani yakan ma maganar jahilci, so yake fusatar da kai, kana fusata sai ce alhamdulillah, burinsa ya cika. To ka nuna masa baka ma ji me yayi ba. Ba kowace magana ta kai a ba da amsa gare ta ba. So da haka sai ka nuna baka ji ba. Sai Allah ya ce ku riƙa ɗauke kai daga jahilai a rayuwarku. Sai ya ce wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'id billah innahu sami'un alim. A lokacin da shaidan ya zo maka da kokwanto, ko ya zo yana so ya shiga tsakaninka da Allahnka, ya zo yana whispering ɗinka, yana sa maka wasu insinuations a zuciyarka, wato irin zuwa da shaidan yake yana kawo maka kokwanto a wasu al'amura, ko yana hana ka aikin alkhairi, Allah ya ce fasta'id billah, ka nemi tsarin Allah daga shaidan, saboda shi Allah mai ji ne kuma mai ilimi ne. Kuma Qur'ani ya ce fa idza qara'ata alqur'ana fasta'id billah. Idan har ka daura niyyar karanta Qur'ani, kaga wannan aya ta kira karatun Qur'anin karara. In ka daura niyyar karanta Qur'ani, an yi aiki da fi'ili madi wa yuradi bihi fi'il mudari al-mustaqbal. A lokacin da ka daura niyyar zaka karanta Qur'ani, fasta'id billah, ka nemi tsarin Allah daga shaidan wanda yake la'ananne. A wannan aya Allah mana umurni da cewa in za mu karanta Qur'ani mu fara da isti'aza. Wannan yasa ɗaya daga cikin ɗaliban Ibnu Abbas radiyallahu an mai suna Ata Ibnu Abi Rabah rahmatullahi alai yana ce al-isti'aza inda qira'atul Qur'ani wajibun. Yin a'udhu billahi a wurin karatun Qur'ani bisa ga fahimtar sa wajibi ne. Limadha? Saboda Allah ya ce fasta'id, wa fasta'id ya zama fi'ilu ne, fi'ilul amri ne, wa fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu anta. So da haka fi'ilul amri yufidul wujub. A duk inda aka samu imperative tense, ka'ida inda ga wurin Allah ne, ana ɗaukan sa a matsayin wajibi ne. Ba ka da ikon kora wajibcinsa sai an samu wani nassi da ya ce ba wajibi ba ne. Da wannan fahimta ya ce tun da Allah ya ce a yi, ya zama neman tsarin Allah daga shaidan lokacin fara karatun Qur'ani kenan wajibi ne. Tare da cewa jumhur na malamai suna ga sunna ne neman tsarin Allah daga shaidan lokacin karanta Qur'ani, ba su ganin su a wajibi, amma dukkanin sun yi tarayya akan neman tsarin Allah daga shaidan yana baka kariya a wurin karanta Qur'ani, yana taimaka maka wajen aiki da Qur'ani, yana sa ka ɗauki lokaci mai tsawo kana karanta Qur'ani baka samu kasala ba, yana ƙara maka fahimtar Qur'ani, kana samun ladan koyi da umarnin Qur'ani, kana koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma annabi ya dawwama wajen yin isti'aza a karanta Qur'ani, kuma kai ma kayi koyi da shi wajen dawwama. To ko da bai zama wajibi ba, babu saɓani akan waɗannan fa'idodi da darajoji kana samun su lokacin da kake neman tsarin Allah daga shaidan a lokacin karanta Qur'ani. Akwai siffofin isti'aza guda uku da ake yi a lokacin karatu, ko kuma ake karanta na neman tsarin Allah daga shaidan, ko su kai guda huɗu ko abin da ya kama da wannan. Amma wanda suka fi tabbata a karanta Qur'ani guda biyu ne. Daga cikin siffofi ko fiskokin isti'aza mukan iya cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wannan shi ya shahara. Sai na biyu, a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Sai na uku, a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Sai na huɗu, rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin Wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Duka waɗannan neman tsarin Allah ne daga shaidan. Kowanne ka riƙe akwai wurin aiki da shi. Kaman a'udhu billahi minash shaitanir rajim, hadisi ya tabbata a Bukhari, lokacin da ka ji ranka ya ɓaci, za ka yi reacting ko retaliating wani abu da bai dace ba, idan kai a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Allah yana murƙushe shaidan, baya nasara a kanka, yana taimaka maka wajen controlling temper naka. Kana iya controlling zuciyarka da ikon Allah, wannan fushi ba zai sa kai abin da zai saba wa Allah ba. Shi yasa lokacin fushi mu yawaita a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Manzon Allah ya ga mutane biyu suna fada da juna, suna kace nace, ɗayan fuskarsa ta yi jajawur. Annabi ya ce inni la a'lamu kalima law qalaha la dhahaba anhu ma yajid. Na san wata kalma da wane ya faɗa, wannan mai fushin, da duk wannan fushin ya kare. Aka ce wacce ce? Manzon Allah ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, saboda fushi asalinsa daga shaitan ne. Sai ta huɗu ta ƙarshe, ta mana da alaka da fushi. Idan kana jin kasalan aiki ko kana jin fushi ko kuma kana jin wani abnormal, kuma kai ka san shaidan ya kawo maka, sai ka riƙa rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi ay yahdurun. Wannan ya zo cikin surat, cikin Qur'ani, suratul Mu'minun. Ka yawaita faɗan wannan: ya Allah, ina neman tsarinka daga fisgan shaidan, ina neman tsarinka daga ziyara da shaidan yake kawo mini, ni ban gayyace shi ba yana zuwa, Allah ka kare ni daga ziyarar shaidan. Sai na biyu da na uku. Na biyu shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ina neman tsarin Allah daga shaidan la'ananne. Min hamzihi wa nafthihi wa nafthi, waɗannan duka irin ziyara da shaidan ke zuwa ne. Min hamzihi kaman fisga, wa nafthihi furi da yake yi, wa nafthi kuma irin yamutsa mutum da yake yi. Waɗannan dukkanin su guda uku sai ka nemi Allah ya kare ka. Na huɗu na kama da wannan, al'a'uzu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim. Ina neman tsarin Allah as-sami mai ji, al-alim mai ilimi, daga shaidan la'ananne, daga dukkan insinuations nasa. Waɗannan su ne isti'aza guda huɗu. Mu mun shahara a wurin karanta Qur'ani da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, amma gaskiyar magana wannan riwaya ba ita ta tabbata a karanta Qur'ani ba. Abin da ya tabbata a sunna lokacin karanta Qur'ani, abin da ya fi tabbata shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, ko a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Wannan shi fi tabbata a karanta Qur'ani, kuma shi ya fi tabbata a lokacin yin sallah, don in an yi kabbaran harama ana shiru, a yi du'a wa istiftahi, sai a yi isti'aza, ita ta tabbata isti'aza, sai kuma a zo a yi basmala tukunna, sai a shiga karatun Qur'ani. Sai dai su ana shiru ne. Wani ina ji an samu wani kanuri zai ɗauka shirun ana gyada ake ci go. Colonel a yafe mini ko? Alhamdulillah, a yafe mini. Ana dan yin shiru, ba gyada ake ci a lokacin ba. A ka'ida me ake yi? Ana du'a'ul istifata da isti'aza da basmala. An yafe mini ko? Ta shi kenan, kada ku je ku jiƙa mun aiki. So waɗannan su ake aikatawa. Sai a fara bismillah, sai a fara alhamdu a bayyane. Ƙarin bayani ka iya duba littafin Tamamul Minna fit ta'liqi ala fiqhi sunna na Sheikhul Muhaddith Al-Albani rahmatullahi alaihi. Yayi magana akan ingancin isnadin hadithin a'udhu billahi minash shaitanir rajim. So yawan sabo bai sa abu ya zama sunna, sai dai in ya tabbata daga makarantar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma abin da bai tabbata a makarantarsa ba, duk yadda aka saba da shi bai zama addini ba. Mafhum? Tayyib. Wannan shine a taƙaice akan isti'aza. Sai gaba na gaba, Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai kuma sadar da rahama zuwa ga bayinsa, ko kuma da sunan Allah mai rahama yalwatacciya mai jinƙai ga muminai. Duk wanda ka fasara da wannan yayi. Yin bismillah, malamai sun ƙara wa juna ilimi akan shin bismillah a kowace sura banda suratul Tauba ko suratul Bara'a, shin aya ce ko ba aya ba? Malamai da dama sun ƙara juna ilimi akai. Wasu daga sun tafi akan bismillah a kowace sura, a farkon kowace sura aya ce, amma a suratul Tauba ko suratul Bara'a wannan ba aya ba ne. Bangare na biyu na malamai sun tafi akan a'a, bismillah ita fasila ce, tana matsayin kanta ne da take raba tsakanin surori guda biyu, tare da sun yi ijma'i a cewa ta zo a ɓangaren wata aya a cikin suratul Namli, innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim.
A cikin suratul Naml an kira ta a wani ɓangaren aya, amma koma bayan wannan da damar su sun tafi akan Bismillahir rahmanir rahim ba aya ba ne a cikin kowace sura. Amma tare da haka da dama daga cikin malamai suna da fahimtar Bismillahir rahmanir rahim aya ce a cikin suratul Fatiha, saboda ai an ce saba'ul masani. In kuma baka irga da ita ba a Qur'anin da ke gaba gare mu, sai kaga in babu ita aya shida ne, sai ka sa ta sai ya zama aya bakwai. Da wannan suka ce dole ta zama bismillah a Fatiha don mu irga da ita ta zama aya ta bakwai. Wasu daga cikin malaman Qur'ani irin su Imam Fakhrul Razi, su Jamaluddin Al-Qasimi, daga baya baya akwai Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, ya ce ko ba mu ɗauke ta aya ba, ai idan muka ɗauki ayar ƙarshe a wata ƙira'a ana raba ta gida biyu. Siratal ladina an'amta alaihim aya ne, ghairil maghdubi alaihim waladdallin ya zama shikenan aya bakwai. So haka in muka ɗauki wata ƙira'a, ko da mun kori, mun cire Fatiha a cikin, mun cire basmala a cikin ta, ya zama kenan mun samu aya nawa? Aya bakwai, kaman ƙira'a ta Imamu Nafi rahimahullahu ta'ala. Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan, kana iya ɗaukanta a matsayin aya a cikin suratul Fatiha. To sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin aya farko, arrahmanir rahim aya ta biyu. In ka ɗauke ta Bismillahir rahmanir rahim muqaddima ce ba aya ba, to sai zama alhamdulillahi rabbil alamin aya. Aya ta shida ina ne ƙarshen ta? Siratal ladina an'amta alaihim. Ta bakwai ghairil maghdubi alaihim waladdallin, aya ta bakwai kenan. So da haka waɗannan dukkanin maganganu ne na ma'abota ilimi, wanda kowanne idan ka ɗauka akwai madogara a kansa. Kalmar Bismillahir rahmanir rahim jumla ce mai matuƙar fa'ida ita ma lokacin karanta Qur'ani. Na farko, fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata a gare shi ya dawo akan karanta ta. Na biyu, sahabbansa haka suke karanta Qur'ani, suna farawa da Bismillahir rahmanir rahim, shi ake cewa basmala. A'udhu billahi kuma sai a ce isti'aza. In ka ji mun ce basmala, wannan ana nufin Bismillahir rahmanir rahim kenan. So da haka Bismillahir rahmanir rahim muhimmin sako ne a lokacin karanta Qur'ani. A ayyuka da dama fiyayyen halitta yakan fara da bismillah. Misali, ko banɗaki zai shiga, me yake cewa? Bismillahi Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Sai ya ce da sunan Allah, saboda kiran sunan Allah a farkon aiki yana nuna cewa kana neman Allah ya taimake ka a cikin aikin. Kuma dukkan musulmi na kware babu al'amarin da baya neman Allah ya taimake shi. Duk fa yadda muke ga muke da ƙarfi, akwai ƙaramar halittar Allah da kare na sai ta hana ka bacci. Yanzu idan Allah ya jarabe ka haka kawai sai ainihin sauro ya shiga hancinka, shi bai mutu ba kuma bai fita ba, duk kwanciyan hankali a duniya sai ka rasa. Falanka akwai AC, duk kayan ni'ima akwai aure, amma baka da kwanciyar hankali. Menene? Saboda sauro ya shiga hancinka, kuma yar karamar halitta ce. Kuma kaddara ba za ka nemi taimakon Allah ba, kuda fa yana iya maka ƙwace. Kuda da ka sani, kana cin abincin buɗe baki sai ya dirka akan miya, sai ya ɗauka, sai ya gudu, tsakaninka da shi sai dai Allah ya isa. To kaga mutum yana yawa kuda Allah ya isa, shikenan ai rauni ya kare auren. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu dha'ufa at-talib wal matlub. Allah ya ce ya ku mutane, an buga misali, kowa ya kada kunnen sai saurara. Waɗanda kuke kira koma bayan Allah ba su iya halitta kuda, ba mutumin da ya halicci kuda. Yanzu dukkan technological advancement a duniya, ka je UK, ka je US, har yanzu ba a yin kuda ko sauro. Za a yi jirgin sama, amma dai ba a iya yin kuda ba har yanzu, saboda wannan Allah kada yake iya yi. Allah ya ce ba nan kadai ba, ba yin kuda ba, a'a, idan kuda ya musu ƙwace sai dai su Allah ya isa. Kai dai a ce kuda kana Allah ya isa ban yafe ba, to ai rauni ya kai iyaka. Shi yasa Allah ya ce da ufa talibu wal matlub, mai nema da wanda ake nema sun yi rauni. Zaka iya bin san Allah ya taimake ka kashe shi, amma wannan miyar da ya ɗauka shikenan ya sha daɗi, sai dai Allah ya isa kai ka, amma ba za ka ƙwace ba. Wannan shine ƙarshen rauni. Wannan yake bayyana mana ɗan adam da kuda ke iya masa ƙwace, sauro ya shiga kunnensa ko hancinsa ya hana shi bacci, da ɗan ƙaramin ƙyar ƙaramar ƙaya ta kifi ta riƙe makogwaransa, sai an yi shatan jirgi an kai shi Indiya ko Germany akan wata ƴar ƙaramar ƙaya ta kifi. To ya rauni ya kai iyaka, raunin ya kai iyaka. Wannan ƙaya sai ta shiga makogoro, a bi dukkan asibitin ƙasa a ga sai a ce sai an je waje. Ashe rauni ya kai iyaka. Wannan yasa musulmi na ƙwarai baya iya dogaro da wayansa sai ya nemi taimakon Allah. Shine hikimar fara aiki da bismillahi, wato da sunan Allah, ya Allah taimaka mana, saboda in ba taimakonsa duka basira ta kare, ba abin da kake iya yi. In ka ce bismillahi, me ake kaddarawa?
Ana kaddara aikin da zaka in karatu in kace bismillah sai ya zama bismillah aqra'u, da sunan Allah nake karantawa. In abinci ne kace bismillah sai ya zama bismillah a'kulu, da sunan Allah nake ci. Duk abin da ka zaka yi in kace bismillah sai ayi azumin cewa aikin shine gaba, da sunan Allah zaka yi kaza. Kalmar bismillah a wurin malaman nahau ya zama mudafun wa mudafun ilaihi ne, wato abun da ake cewa the possessor and the possessed a turanci. A lokacin da in ka ɗauki Allah suna ɗaya ne, sai ka jingina shi da sunan Allah, yashtamilu jami'a asma'illahi azza wajal, yayi comprising dukkan sunayen Allah, babu wanda bai shiga ba. Saboda a ka'idar larabci idan ka jingina wani abu cikin wani abu ya zama mudafun wa mudafun ilaihi, wato the possessor and the possessed, ka kulla alaka, ko da ya zo a simfa ne na singular, wato mufradi, ya ummu, yana game komai da komai. Don hakan kace da sunan Allah a hausance sai ka ce da su bismillahi, da sunan Allah, amma za ka fassara shi ne a bisa ga yadda yake sai ka ce ya zama da dukkan sunayen Allah masu tsarki. Don haka bai kaibanta da suna ɗaya ba, duk sunan da ya tabbata na Allah ya shiga ciki. Allahu ya shiga, Ar-Rahman ya shiga, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, dukkan waɗannan asma na Allah subhanahu wata'ala sun tabbata a ciki. Sai da haka in ka ce bismillah da dukkan sunayen Allah, saboda mufradul mudaf qad ya ummu, kamar da Sheikh Abdurrahman bin Nasir Sa'adi rahmatullahi alayhi ke faɗa, in aka samu mufradi aka jingina shi ya zama mudafun wa mudafun ilayhi, so yana wakiltan dukkan jinsin abin da yake cikin sa. Zaka bismillah da dukkan sunayen Allah masu tsarki za mu karanta Qur'ani. In ka ce Allah suna ne na Allah subhanahu wata'ala, iya ishara zuwa ga me? Al-ma'bud, bi ma'ana al-ma'bud al-mahbub alladhi yu'badu ma'a hubbin wa ta'azzumin, shine wanda ake bauta masa tare da ana son sa kuma ana girmama shi, sai a ce Allah. Wannan suna ne na Allah shi kadai, bai tarayya da kowa da kuma komai a cikinsa. Allah subhanahu wata'ala bai tarayya da wata halitta a cikin Allah, shine tushen sunayen Allah. Allah bi ma'ana al-ma'alu, bi ma'ana al-ma'bud haqqan la yu'badu ghayruhu, huwa ismullahi azza wa jalla alladhi la yusamma bihi ghayruhu. Suna ne da bai halatta a kira waninsa da shi, suna ne keɓantacce na Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa malamai sukan ce fassara Allah da kowane yare ba a so, sai dai in ya zama dole sai a yi bayani. Don idan ka zo fassara turanci ka ce God, yana fassara Allah? Bai yi, saboda shi sunan Allah ba a sarrafa shi, ba ka masa jam'i, shi kadai ne. Amma in ka ce God, za a ce the Godfather, ko ba a fada? Akwai Godfather ko ba a yi? Yana iya ɗaukan singular ya zama, yana iya ɗaukan ainihin, yana iya ɗaukan jam'i ka ce God. Yana kuma iya zuwa G din kana sa shi a matsayin me? Small letter. Amma sunan Allah ba zai ɗauki wannan ba. So kana iya manipulating God, kuma a wajen wani mai yaren akwai wani abun da yake nufi God wanda kai ba Allah kake nufi ba. Shi yasa in bai zama dole ba a kowane yare an fi so a ce Allah kawai, in the name of Allah. In ya zama dole to sai kai sharha me ake nufi Allah don ya gane, sai ka ce the Almighty God, the one and only. Kiran the one and only ya sa ka cire duk wani Allah da yake tsammanin suna iya kaiwa biyu ko uku ko 300, kai naka ɗaya ne. Akalla dai dole kar ka, in ya zama dole ka yaki da God din, to dole sai ka yi ƙoƙarin bayyana cewa kalmar God ɗin nan ba irin naka ba ne, the one and only ne mu namu. Shi yasa akwai kalmomin da ba su iya fassaruwa da kalma ɗaya a wani yare a Qur'ani, dole sai ka yi jumla ma'anansu ya fito. Ar-Rahman, Allah shi mai rahama ne, kuma Ar-Rahim wanda yake mai jinƙai. Me ake fahimta da Ar-Rahman kuma Ar-Rahim? In an ce Ar-Rahman, Ar-Rahim suna da manyan fassara guda biyu. Fassara na farko na Ar-Rahman shine Allah subhanahu wata'ala shine mai rahama yalwatacciya. Wannan iya bayanin sifa ce ta Allah. Ar-Rahim kuma shine yake sadar da rahamarsa zuwa ga halittunsa. Bi ma'ana Ar-Rahman huwa dhur rahama alwasi'a, Ar-Rahim huwa dhur rahama alwasi'a alwasila ila al-khalq. Kaiwa Ar-Rahman iya bayanin cewa Allah shi ya mallaki rahama. Duk rahamar da ke duniya ta Allah subhanahu wata'ala ne. Ko da jinƙai kake da shi na ɗanka da tausayi na iyaye, dalilin rahamar da Allah ya ɗan gutsura maka ne. Ar-Rahim kuma shi kadai yake da ikon ya sadar da rahama zuwa ga wanda yake bukatan ta sadu zuwa gare shi. Saboda kalman Ar-Rahman ala wadani me? Al-fa'alan.
Ar-Rahim ala wazani al-fa'il a wurin malaman sarraf kenan ko? In ka je sarf zai zama Ar-Rahman. Asalin kalmar ka ce rahima fa'ila. Ar-Rahman ala wazani al-fa'alan. Duk kalmar da ta zo ala wazani fa'alan ya zama scaling ta fa'alan ne, iya nuna yalwan abu, in abundance. Akwai yalwa iyaka. Don haka rahamar Allah ba ta da iyaka, babu limit ɗinta. Kalmar Ar-Rahim iya nufin cewa ala wazani al-fa'il. Kalmar da ta zo ala wazani fa'il tana ishara zuwa ga cewa ana conveying wani abu daga wani abu zuwa wani abu. So da haka rahama ta Allah ne, kuma shi kaɗai yake iya conveying ɗin rahama ta isa zuwa gare ka ko gare ni. Wannan shine fassarar farko. Akan wannan fassara Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ya ba da ƙarfi a Madarijus Salikin. Akan sa Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin al-Wuhaibi at-Tamimi rahmatullahi alaihi ya ba da ƙarfi a cikin tafsirinsa na Qur'ani. Fassara na biyu, Ar-Rahmanir Rahim, dukkanin su kalmomin root word din su ɗaya ne, daga kalmar rahama ce, wato tushen kalmar ɗaya ne, amma sai aka ciro sunaye biyu daga cikin kalma ɗaya. Mafhum? Tayyib. So daka fassara na biyu, Ar-Rahman yana ɗaukan me? Cewa rahamar Allah ta game kowa da komai. Shine rahamatullah huwa dhur rahama fi dunya wal akhirah. Shine game komai da komai. Dukkan rahamar duniya da lahira ta Allah ce. Ar-Rahim kuma wa hadha al-ism yahtassu bil mu'minin. Yana yin rahama ne, jinkai zuwa ga mu'minai. Shi yasa aka ce wa kana bil mu'minina rahima. So haka kenan ga mu'minai yake rahama ta biyu. In an ce Ar-Rahman, yanzu misali wanda bai da akwai Allah ba, Allah yana bashi ruwa yana sha, ko baya samu? Saboda Ar-Rahman ne. Yana bashi abinci yana ci saboda Ar-Rahman ne, Allah mai jinkai ne, yalwata yayi yawa, har ma wanda yake inkarin samuwan Allah din Allah yana bashi. Wani kafiri na rashin lafiya, Allah ya bashi lafiya saboda Ar-Rahman ne, yalwata ta yi yawa, har ma wanda yake saba masa yana samunta. Amma an ce Ar-Rahim kuma, idan aka je lahira, su wayan aljanna? Muminai ne kaɗai. To ana ya zama Ar-Rahim saboda a aljanna an je lahira, aljanna kawai ta masu imani ne. A nan ba ta zama ta shafi kowa da kowa, tana keɓantuwa zuwa ga wasu bayinsa ne specifically. Sannan tun a duniya taimakon da Allah yake wani ba ɗaya ne da yanda yake wani ba. Allah subhanahu wata'ala a duniya yakan taimaki muminai akan waɗanda suke ba muminai ba, kamar yadda yake cewa inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinuna. Allah iya tare da masu takawa, ma'iyya ne khassa, bi ma'ana yana taimakon su taimako na musamman. So da haka fasara biyu: Ar-Rahmanu Allah mai rahama, Ar-Rahim mai sadar da rahama zuwa ga dukkan halittunsa. Fassara na biyu, Ar-Rahman Allah mai rahama ce yalwatacciya ga kowa da kowa, Ar-Rahim mai jinkai ne zuwa ga muminai masu biyayya zuwa gare shi. So wannan shine a taƙaice ma'anan Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah ar-Rahman.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kalmar alhamdu shine yabo da godiya. Alhamdu yabo da godiya, lillahi zuwa ga Allah gaba ɗaya suke. Rabbi mahalicin al'alamina, dukkan abin da ke existing yake wanzuwa a duniya. Ko me kake gani a duniya, Allah subhanahu wata'ala shi ya halicce shi. Babu wani abun da ke existing yake wanzuwa a duniya da asali ba daga Allah ba ne. Why? Saboda babu wata halitta yanzu a rayuwa da ɗan adam ko bature zai ƙirƙiro wani abu face ya aiki da sinadarin abin da Allah ya halitta. Yanzu an taɓa ɗan adam ya taɓa ƙera wani abu daga babu? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Yanzu wannan rigar da me aka yi ta? Da auduga. Amma waye audugar? Allah. A shi kenan kaga shi ɗan adam ba originator ne a creation ba. Kawai halittar Allah ne yake ƙoƙarin manipulating ya canja daga wani form zuwa wani form. Amma baka taɓa samar da wani abu daga babu ba. Iyalinka ta iya tuwo da miya, amma ta yi tuwon daga babu ne? Ba zai yi ba. Dole sai an samo masara, an je an nika, an kawo ta yi tuwon. So idan kana so ka nuna kai mai halitta ne, to sai ka yi daga babu. Babu wanda ke iya yin wani abu daga babu. Shi yasa ya zama Allah subhanahu wataala ba kawai al-khaliq ba ne. Qur'ani ya ce masa al-bari ne, is the originator of the creation. Shine ya kirkira. Don haka duk abun da kai, abun da Allah ya yi ne kawai kake sarrafawa daga wata siffa zuwa wata siffa, amma baka isa kai daga babu ba. Kalmar alhamdu iya nufin yabo da godiya.
In an ce alhamdu, al da ya zo na farkon nan, malamai suka ce al ne lil istighraq, bi ma'ana yashtamilu jami'al mahamid, dukkan nau'in yabo da godiya babu wanda ya cancanta a masa, babu iyaka sai Allah subhanahu wa ta'ala. In dai yabo da godiya ne, Allah shine kololuwa da za a masa. Don haka al ɗin nan yana ishara ga cewa dukkan yabo da godiya na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Shine zaka yabe shi ka gode masa, babu limit, babu iyaka. Duk mai yabo da godiya ga Allah bai dace ya sanya limit ba, ya dace yayi babu iyaka ne. Kalmar alhamdu na da bambanci da almadhu, na da bambanci da ashukuru, sai dai kalmomi ne da ke da alaka da juna, iya da kyau fahimci ma'anarsu. In ka ce almadhu yabo ne, ga ɗaliban nahau yana da kyau mu kiyaye wannan, ɗaliban lugha mu kiyaye wannan. Almadhu shine abin da kake yaba shi, amma yaba shin da kake dan wata maslaha ce ta duniya, amma ba ka tsananin sonsa ko tsananin girmama shi, shine sai a ce almadhu. Kamar irin yawancin waƙen da ake wa 'yan siyasa, wannan almadhu ne. Waɗanda za ka ga an musu yabo wai don ƙauna 'yan kaɗan ne kawai, wani ma sai an tsara ce nawa za mu biya ka mana waƙa, sai a yi agreement da shi mawaƙin za a ba shi miliyan 5 sai ya zauna ya yi. To nan shi ake cewa almaduhu. Saboda me dalili, me yake tabbatar maka almaduhu ne? Saboda daga wanda yau waƙan yau babu shi akan mulki, gobe wani ne kuma sai yau wani ma, ko da ko ba sa shiri da wancan ɗin, to yanzu wani shi ne. Duk mijin da inna ta aura baba ne. Shi yake nuna maka cewa yabo ake ba wai ya ginu akan hakikatan cikakkiyar soyayya ne da godiya ba da kuma girmamawa. Yabo ne na maslahar rayuwa, me zai samu idan ya yaba. Ke sa ran da wani ya gushe wani ya zo sai kuma yau kai za a yi wa. Ke sa in ka samu mawaƙan da masu aƙida, idan ya yi wani ko ba zai ƙare wa wani ba, me dalili? Saboda shi da gaske yake yi. To wannan shine almaduhu, ka yaba amma maslahar ka da sa kai yaban ba wani abu ne na girmamawa da ƙauna ya sa kai ba. Amma shi alhamdu shine godiya da yabo da yake fitowa daga cikin zuciya dalilin ƙauna da girmamawa da mutuntawa. Duk wanda ka yaba saboda kana ƙaunarsa kana girmama shi ya zama alhamdu. Mafhum? Tayyib. Kuma usually mafiya yawan lokaci alhamdu ana yi da baki ne. Shi yasa za ka ga manzo Allah yakan gode wa Allah a kowane hali. Shi godiya ga Allah ba wai sai ka samu ba, ko baka samu ba sai an gode masa. Hadisi ya zo cikin sahih na Ibn Hibbana ta hakikin Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah. Manzo Allah idan al'amura suka masa daɗi sai ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wannan addu'a ce muhimmiya. Duk abin da kake nema sai ka samu, sai ka ce godiya da yabo sun tabbata ga Allah wanda da ni'imominsa dukkan wani abu mai kyau mai daɗi yake tabbata. Duk abin da kake nema Allah ya baka, to yi wannan addu'ar zai sa Allah ya ƙara maka. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Idan abin da ba shi kake fata ba sai ya faru, ba shi kake fata ya faru ba sai ya faru, sai ka ce alhamdulillahi ala kulli halin. Mun gode wa Allah a kowane hali muka samu kan mutum da mu musulmai ne. Ya Allah muna yabo muna godiya gare ka. In jarraba ne ba ka mana dan kana kin mu ba ne, dan ka gwada imanin mu ne. Allah ka sa mu ci jarrabawa. So da haka ko abin da baka fata ya faru sai ka ce mun gode wa Allah, muna yabo gare shi a kowane hali muka samu kanmu. Mafhum? Tayyib, wannan shine ma'anan alhamdu, yabo da godiya da ya fito a zuciya dalilin ƙauna da girmamawa da mutuntawa. Wannan yasa za ka ga hatta annabawa suna yabon Allah subhanahu wataala da kalmar alhamdu. Duba Annabi Ibrahim, alhamdulillahi alladhi wahaba li alal kibari isma'ila wa ishaqa. Duba Annabi Dawud da Annabi Sulaiman, me suka fada? ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. So bi ma'ana hatta annabawa ba sa gajiya wajen gode wa Allah. So da haka ba musulmi na kware da zai ce ya gajiya wajen gode wa Allah. Yanzu da Allah irga ni'imomin Allah baka iya su? Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah ya yi ka musulmi, ya baka lafiya. Yanzu akwai wanda asibiti ke bai san ina yake ba. Kai yanzu me buƙatar? Sai ka ce ina bukatan gida, ina bukatan mota. Yana can asibiti da motsa da menene? Shine lafiya. Amma yanzu dalilin Allah baka lafiyan ka zo masallacin Annur kake jin tafsiri. Sai kana irga ni'imomin Allah sai ka tuna fa cewa irgawan ma ni'ima ne. Don akwai wanda ya samu ciwon mantuwa da aka shafe memorinsa ba zai iya irga 1 zuwa 5 ba. Amma kai ka tuna ka irga ma ni'ima ce. So da haka alhamdulillahi, godiya ta tabbata li, kalmar li da aka sa a sunan Allah malamai suka ce lil ikhtisas wal istihqaq. Wato ikhtisas, wannan Allah shi kadai ya cancanci yabo da godiya da wal istihqaq kuma haƙƙinsa ne shi kadai. So da haka da kake godewa kake yaba masa, Kana yi ne don shi kaɗai ya cancanci yabo da godiyan da babu iyaka, kuma haƙƙi ne a yaba a gode masa. Don haka sai ka ce alhamdulillah. Wannan sunan Allah shi muka kira a baya shine al-ma'alu, abun da ake bauta masa kuma ya cancanci a bauta masa don ana son sa ana girmama shi. Wannan suna ne na Allah, shine ismul jalala. In an ce lafzul jalala shine Allah. Duk sauran sunayen Allah suna dawa zuwa gare shi ne, amma wannan shine tushen sunayen Allah, Allah. Shi yasa kar mu taba ɗaukan wai kalmar God wai na wakiltan Allah, ko kaɗan ba ta wakilta. Ita wannan kalma ba ka sarrafa ta, haka take, dole ka riƙe Allah. Ba za ka mai da ita plural ba, ba za ka a'a. Amma in kada yadda aka ce wai Allahnka shine God, to za ka zo kana magana abin da kake faɗa daban, abin da shi bature yake fahimta daban. Don shi a wurinsa idan ka riƙe saniya ta zama abin bauta, ita ma ta zama God ɗinka. Amma kai a wurinka saniya ba God ba ne. Amma kana yadda shi duk abin da ka ware kake bauta ya amince da God ne. To ta yaya za ka yadda da Allahnka haka ne? Ai ba a ce al-ma'bud aka tsaya ba. In ma'bud ne sai mu ce saniya ma'bud ne. Amma kalmar Allah, wannan Allah kadai ake describing da shi, kuma baya tarayya da kowa a cikinsa. Rabbil alamina, kalmar rabbi, in an ce rabbu yana kunsan siffofi manya guda uku. Lahu jama'a fihi thalathatu awsaf aw jumi'a fihi thalathatu awsaf. Ana tara manyan siffofi guda uku a cikinsa. Duk inda aka ce rabbu, na farko daga ciki shine dole a samu al-khalq, na biyu dole a samu al-mulk, na uku dole a samu at-tadbir. Shine rabbu, shine haƙiƙanin rabbu. Waɗannan siffofi guda uku dole sai sun tabbata sai zama rabbu ne. Na farko kana zama rabbu shine zama al-khalq, halitta, kai ka halicci abu. Na biyu al-mulk, kai kake mulkan abun, wannan abun mulkanka ne. Na uku at-tadbir, kai kake jujjuya abun yadda kake buƙata. Waɗannan ababe guda uku suke tabbatar da rabbu. So da in ka ce Allah rabbul alamin.